أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
A jiya Ustaz Malam Nafi'u ya gabatar da nashi maƙala, wanda nashi ya yi magana kan huruf da kuma karantar da shi da kuma nusar da malamai da su karantar da shi. A yau insha Allahu muna da manyan malamai guda biyu wanda za su gabatar da wannan maƙala ɗin. Malam na farko shine Ustaz Malam Mus'ab Abubakar, wanda shi zai fara gabatar da nashi maƙala ɗin paper. Sannan malami na biyu shine Malam Ustaz Umar Mustapha, wanda shi zai yi maƙala na biyu insha Allah. Ustaz Malam Mus'ab ba ɓoyayye ba ne, sananne ne, haziki ne, kuma masani ne akan fannoni masu yawa. Mu ce hafiza Alkur'ani, kuma graduate ne a ɓangaren ilimin zamani. Sannan yanzu haka shine principal ko mu ce vice principal a Shehu Giwa Academic ko kuma Shehu Giwa Academic School. Kuma wurare da yawa da ƙungiyoyi da yawa yana ba da gudunmawa na ci da addinin Musulunci gaba da al'umma baki ɗaya. Malam Mus'ab, fatafaddal mashkura.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya mu'allim.
Dukkan yabo da ɗaukaka muna miƙa su ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yau mun wayi gari 28 ga watan Janairu shekarar 2026. Ba don komai ba sai don mu tattauna abin da ya shafi fanni na hanyar koyarwar ilimi a Musulunci da na zamani, tare da ɗabi'u da suka ƙunshi wa'innan fannonin. Tun kafin mai nisa, zan so mu fara magana kai tsaye dangane da abin da ya tara mu, ni da kai da kuma sauran 'yan uwa gabaki ɗaya wayanda suke tare da mu a wannan lokaci. Wato ma'anar mecece ake cewa ilimi. A fanni na ilimi, bayan mun duba ilimi, abin da ake ce ma ilimi a luga, a yare na Larabci, za mu duba ko menene ilimi a ɓangaren tauhidi kafin mu shiga kai tsaye zuwa ga abin da takardar ta ƙunsa na ɗabi'u da ƙa'idoji da malamin Islamiyya ya kamata ya sani, wanda a Turanci muke ce ma professional ethics and etiquette na karantarwa. Duba da la'akari da cewa mafiya yawancinmu dukkaninmu nan ɗaliban ilimi ne, za mu tsinduma kai tsaye ga abin da ya shafi sanin ma'anar ilimi kafin kai tsaye mu dawo kan batun abin da ya tara mu. Na san yan uwa, inda zan buɗe fili in ce kowa ya baya mana me ya fahimta game da kalmar ilimi a yare kai tsaye, ko abin da zai ce mana shine menene ilimi? Shine abin da ya ɓoye maka. Duk wani abu da baka san da shi ba kuma kake neman shi, kana neman ilimi ne a kansa. Sanin abin da ya ɓoye maka shine ake ce ma ilimi. Ya zama wajibi, ‘yan uwa, ni da kai mu nemi sani dangane da abin da ya shafi ilimi. Kasancewar Allah subhanahu wata'ala shine ya yi umarni da cewa a neme sa. Ilimi in dai na alkhairi ne, fita ake neman sa, ba wai zama ake ya zo ya same mu ba. Mafari kenan za ku ga a turba ta karantarwa ana buƙatan ka baro gidajenka, gidanku gabaki ɗaya, ɗalibai da malaman gabaki ɗaya barinsa ake yi a zo a haɗa a wata farfajiya da ake cewa madarasa, sai a karantu. To wannan ilimin yana da matuƙar amfani mu san shi, mu san muhimmancinsa, sannan kuma mu girmama shi. A ɓangaren ilimin malaman tauhidi, idan aka ce al'ilmu, Shine abinda malam mai littafi ya karanto mana a muqarrarar tauhid, yake cewa al-ilmu huwa ma'rifatullahi wa ma'rifatu nabiyihi wa ma'rifatu dinil islam bil adilla. Shine mu san Allah, mu san annabawan Allah, mu san addinin Allah gabaki ɗaya da ƙa'idojinsa. Wannan shine abin da ni da kai a yau muke ikirari har muke karantarwa a wannan makaranta. Idan da ba a karantar da mu ba, babu salo da za mu iya samu mu ma mu karantar da wa'insu. Ashe kenan duk abin da za ka yi, ka ringa dangana shi zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shine ka san me ake ce ma ilimi kai tsaye. Shine farkon wanda ya fara karantarwa, ya karantar da sahabbai. Bayan ya karantar da sahabbai, su ma sahabbai suka karantar da tabi'ai. Bayan tabi'ai su ma haka haka aka yi ta tafiya. Ga wanda kuwa bai san ma'anan sahabi ba, alhamdulillah, ga mu muna tare da Malam Umar, masani ne akan abin da ya shafi Murshidut Tullab ila Ma'rifatul Ashab. Idan yana karantar da wannan littafi, na kan tuna da irin wa'insu abubuwa da suke ƙunshi a cikin littafin. Nake ƙara jinjina mai dangane da abin da ya shafi darasin ma da ya fi karantarwa a cikin makaranta, wanda shine sira. Shi fa sahabi, kafin ma ya karantu a wannan lokacin, sai da ya yi biyayya matuƙa sannan ya samu abin da yake nema. To akan me kai ma a matsayinka na ɗalibin ilimi ba za ka yi biyayya ba domin kai ma a girmama ka, a mutunta ka? Bayan sanin ma'anan ilimi, za mu tafi kai tsaye zuwa ga hanyoyin koyarwan, wanda shine kai tsaye abin da takardar ta fara magana a kai: ɗabi'u da ƙa'idojin malamin islamiyya, ma'ana professional ethics of Islamiyya teachers. Kai tsaye na kawo shi ne dangane da malaman islamiyya, saboda menene? Maganganun mu a yau za su yi la'akari ne da malaman islamiyya, duba da cewa mafiya yawanci daga ɗaliban horaswa na teaching practice sai kuma malaman da suke gudanarwa. Har wa yau ina godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, ina ƙara jinjina mana malamai dangane da abin da ya shafi gudanarwar karantarwa da muke yi. Mu sani babu wani wanda zai iya biyan mu face Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yin hakan yana da nasaba da dukkanin abubuwan da kaga a yau Allah ya tsara ya baka shi kake yi. Wayansu suna can wallahi da kuɗinsu ma suna so su samu lafiyan da za su zo su karantar ɗin, ba samu ba. Kai ka gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunda ya baka wannan dama. Wani lokaci na zuwa wanda kai ma ba za ka samu daman da za ka zo karantar ɗin ba, sai dai kai ma kai addu'a ko a daga gefe. A wannan bagire nake cewa ya kamata mu san menene ma'anan kalmar malamin islamiyya. Ya ce malamin islamiyya ba mai koyar da darasi ba ne kaɗai, shi mai tarbiyya ne, ma'ana mai ba da tarbiyya ne. Idan har kana kallon kanka kawai in ka shigo makaranta ne ake ce ma ya mu'allim, ko kake kallon kanka a matsayin malami, to ka sani kalmar malinta ta wuce yadda kake kallo. Kallon shine menene? Mu kalle ta a turba ta abin da ya shafi tarbiyya. Kana ba da tarbiyya ne. Yasa ga da yawa daga cikin malamai kafin ma su shiga aji za ka gansu a sha hula, a sha manyan kaya, da dai husnul, da dai sigogi na suluk da ya kamata a ce malami ya kasance da shi. Hikimar hakan shine menene? Ka koya daga gare shi, shi malamin. Ashe kenan kai a matsayinka na malami ya zama wajibi a gare ka ka ƙara gyara tarbiyya kafin kai ma ka zo karanta. Tarbiyya, jagora, abin koyi. Me yasa aka kira shi da jagora? Saboda menene? Malami a duk lokacin da ya magana, kallon maganan daga ina ta fito ake yi, ba wai shi karan kanshi ba. Ta yiwu ka kalla ka ce kai shekarunka ai ba su kai matsayin da zaka zauna ka karantar ba, amma ko menene abin da kake yi, jagoranci kake yi dangane da maganganu da suka fito daga gurin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa a wani fanni na abin da ya shafi ilmul arabiyya suke kiran wata kalma da ake ce mata ghalat. Ghalat ɗin nan tana nufi da cewa menene? Duk wata kalma da zaka ga ya to ya kasance kayi ta Da ma'ana cikakkiya. Idan kasra ne a ƙarshen ta, sa mata. Idan fatha ne a ƙarshen ta, sa mata. Saboda mene? Kada ka yi kuskure wajen canza kalman kuma ka jingina kalman zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duba da cewa akwai hadisi da yayi magana akan man kadhaba alayya muta'ammidan falyatabawwa maqadahu minan nar. To ashe kenan ya kamata a ce mu ƙara kiyayewa. Kuma wakili ne na addini. Shi malami a duk lokacin da ya tsinci kanshi yana wakiltan addini. Ashe kenan kada ka yi zamba a cikin addini. Ka kiyaye kalmar malintan nan. A duk lokacin da ba kai ka rataya wa kanka ba, Allah subhanahu wataala ya ne ya rataya ma. Ashe kenan ya zama dole ka kiyaye martaba da mutuncin wannan kalmar. Kada malami ya fada cikin duhun da za a je a ringa zagin addininsa. Falma ka yi ƙoƙari duk abin da za ka yi kai a zage ka, amma kai a zage addininka. Amma kuma tun da addini ya ce mu kiyaye mutuncinmu, to ka kiyaye wa'innan biyun gabaki ɗaya, irdihi wa dinihi, mutuncinsa da kuma addininsa. In dai mutum zai kiyaye wa'innan, insha Allah za ka samu yadda kake buƙata a gurin Allah subhanahu wataala. Saboda haka yana da muhimmiyar rawa da zai taka wajen gina ɗalibai ta fuskar ilimi da ɗabi'a. A yau wannan shine babban dalilin da yasa aka rubuta wannan nukta, ba don komai ba don ya kasance menene, an zo an fahimtar da mu ƙoƙarin da malamai suke yi dangane da abin da ya shafi shiga aji har su karanta. Bayan hakan kuma muna fata Allah ya sa wannan lecture da za mu yi ƙoƙari mu fahimci kalmar malinta fa ba abin wasa ba ne. Duk lokacin da aka wakilta ka aka ce shiga ajin suwa ne, to kai ƙoƙari ka isar da saƙo yadda ya kamata. Kada kuma ka ɗauki abin cikin wasa, kada ka ɗauki abin kuma cikin abin da bai dace ba. Abu na farko da za mu fara tattaunawa akai shine tsoron Allah, wanda ake ce mataqawa. A kowane lokaci idan na ji kalmar taƙawa, nakan tuna da littafin babban malamin nan wanda ya rubuta akan menene at-taqwa. Ko jin hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, man yattaqillaha, madha man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fal madha la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Akwai inda kuma ya kawo ittaqillaha haythu ma kunta. Wannan shine kawai kan hadisin. Akan wannan yayi sharhi, ya rubuta kuma ya isar da saƙonni ga baki ɗaya akan wannan ittaqillah. Ashe kenan kowane lokaci da zaka zauna ko me zaka yi a rayuwa, ka ji tsoron Allah. Shine abu na farko da ya kamata ka sa a ranka. Malami ya kasance mai tsoron Allah a cikin aikinsa wajibi ne. Ba aikin ka kaɗai na makaranta ba, ko a ina kake ka fuskanci cewa menene tabbas za ka koma ga Allah muddin abin da kake yi abu ne na ƙwarai, kana neman ajir a gurin shi. Idan ko abu ne na banza, za ka fuskanci abin da kake aikatawa. Tsoron Allah nan da zaka ji shine Allah subhanahu wataala zai kare ka daga dukkan wa'in sharrika da zaka iya fadawa. Domin koyarwa ibada ce. Me yasa a nan gurin aka kira ta ibada? Ai kalmar ibada, idan muka koma cikin ilimin tauhidi, cewa kai al'ibadatu hiya ismun jami'un li kulli ma yuhibbuhu Allah wa yardahu. Ita wata suna ce wacce ta ƙunshi dukkanin abin da Allah yake so kuma yarda da shi. Min al-aqwal wal a'mal az-zahirati wal batina, na daga zantika da kuma abin da ya bayyana na menene ƙauli da faɗa. Ashe kenan ya zama wajibi a kanmu mu kiyaye cewa wannan fa karantarwar da muke yi akwai tsoron Allah a ciki da ya kamata a ce mun girmama shi. Wannan shine abu na farko da za ka yi. Ittaqillaha. Akwai wata kalma da shugaban makaranta yake ƙara jinjinawa, yake cewa ɗaliban nan amana ne a gare ku. Ɗaliban nan amana ne a gare ku. Ashe kenan menene amana? Ana buƙatan ka sa tsoron Allah ne a riƙe ta. Na ɗaya daga cikin riƙo da amana shine menene? Malami idan an gayyace shi zo da wuri. Muddin ba wani uzuri ba ne ya riƙe ka, yi ƙoƙari kuma ka fahimtar da hukuma yadda ya kamata. Idan su ɗalibai an kama su an musu bulalan latti, kai a matsayinka na malami da ake jira kuma kai kake ganin eh ya kamata ka yi nasiha dangane da hakan, kai ma sai kai ƙoƙari ka kiyaye. In ba dai matuƙar uzuri ba ne ya riƙe ka wanda kai ma za ka iya kare kanka da shi. Idan ka zo sai kai bayani.
Ba wai ko ka zo ka wuce ba kai tsaye ba tare da girmamawa ba ko wani abu haka. Na ɗaya daga cikin tsoron Allah shine ka kiyaye wannan. Kaka ce, "A to ai islamiyya ne, in na zo ma ai ni zan ba da karatu." La, kuskure ne. Ƙoƙarinka da zaka shine mene? Ka ji tsoron Allah akan wannan aikin naka, tunda har wannan aiki da kake yanzu ka ɗauke shi a matsayin ibada, abinda Allah yake so kuma yadda da shi, to tabbas ya zama wajibi ka girmama kuma ka riƙe shi amana. Ya kamata ya riƙa ɗaya daga cikin wayannan abubuwan. Na farko shine niyya ta gari wajen koyarwa. Kowaye zai karantar, kowaye zai shiga ajin su wani kaza, ya kasance niyyarsa alkhairi ne. Zan shiga ajin su wance ne saboda in karantar da su kaza kaza su gane. A ina da niyyan zan shiga ne in karantar da su abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yi, abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana a bari. Wani sai Allah ya duba niyyarka sai ya baka lada. A'a, zan shiga ajin ne saboda yaron na yare na mun wayo, in na shiga ajin dole ma zan hukunta shi. Mummunan niyya ce. Saboda mene? Tun farko dama ba wai ka je ba ne da niyan a fahimta, a ka je ne ko kai hukunci ko ka fito. Bal ka ji tsoron Allah a gurin, akwai aikin da Allah subhanahu wata'ala zai tambaye ka me yasa ka aikata wani abu kaza. Ka kauce wa cin amana. Na ga ya daga cikin ayyukan cin amana shine wani zai kalla ya ce, "To kuɗi aka ban da za a ce an na ci amana, wannan ma ta fi kuɗi." Saboda mene? Kai ka ji ka ce za ka iya, aka ɗaura ma kuma ka ansa. Ashe kenan mene mafi ala shine menene? Ka ƙara kiyaye amana. Na ɗaya daga cikin amana shine menene? Bayan ka shiga cikin aji ka karantar da su abin da ya kamata. Ma'ana abin da ya kamata shine ka karantar da su abin da manzon Allah ya ce, abin da ya ce a bari a bari. Idan har ka kawo wannan, ka riƙe amana. Idan ko kai ƙari da abin da san zuciyanka ne ta haifar ma, a ƙarshe kuma billahi ba abin da za a fahimta, sai a ƙarshe kuma ka wurga cikin mutane cikin ɓata. Bal a kiyaye dukkanin wata doka, ba wai don komai ba, don kada a faɗa ma cin amana. Tabbatar da gaskiya da adalci yana ɗaya daga cikin abin da malami ya kamata ya ji tsoron Allah akai, shine ya tabbatar da gaskiya da adalci akan ko me yake yi. Wallahi duba da la'akari da cewa Allah subhanahu wata'ala na iya ɗaukaka ka baka san ta dalilin menene ba, ta dalilin wannan karantar wanda kake. A yau da safe na tashi da labari guda biyu duka a nan a ɓangaren nan makaranta. Hakan sai yasa na ji daɗi. Saboda menene? Malamai ne wayanda suna ɗaya daga cikin wayanda suke taimakawa kuma suke jajircewa wajen ganin an yi. Allah subhanahu wataala ya buɗa musu ta wannan. Wayan suna can da kuɗaɗen su ma ana ta fighting, ba a samu wa'annan abubuwan da ake nema ba, amma su bugu ɗaya sun riga sun samu. Fatan mu shine Allah ya shige musu gaba dangane da abin da suke nema. Tabbatar da gaskiya da adalci ya zama wajibi. Ko me zaka gaya, kai adalci. Na ɗaya daga cikin kalmar tsoron Allah yadda take kare mu shine menene? Mu duba suratul Talaq. Allah subhanahu wataala yake cewa waman yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya kiyaye Allah, Allah zai sama masa mafita. Kai ne kake ganin duhu a duk lokacin da kake wani al'amuranka, wallahi ka riƙe Allah kawai kuma ka ji tsoronsa, wallahi sai kaga Allah ya sama ma mafita. Ba sai ka je an baka wani wuridi ba, ba sai ka je ka yi wa'insu abubuwa wa'inda ba shi ne ba. Kai a matsayinka na malami, kai ba mai siddabar ba ne. Kowa ya zo yana buƙatan ci, ina buƙatan addu'a ya mu'allim. Eh, addu'a ai kai ma ta yiwu da ka roƙi Allah ma yake ansa, ni kuma kila ma sai ta ɗan jira. Ba su wannan kalma. Yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata ka ringa ganewa shine ka ringa girmama Allah subhanahu wata'ala. Yana ɗaya daga cikin abin da mai zai girmama ka shi ma. Shi yasa ya ce ihfazullaha yahfazuka, ka kiyaye Allah zai kiyaye ka. A shi kenan me kiyayewan da za ka yi a wannan lokacin shine mai ka ji tsoron Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan. Abu ne ya dunkule ma a lokaci ɗaya, to wallahi ka ji tsoron Allah za ka samu mafita. A gurin yake cewa wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran. A shi kenan mene duk wani sauƙi da kake nema na fita akan wayansu abubuwa, idan har kana so ka samu sauƙi, je ka wa man yattaqillaha, duk wanda ya kiyaye Allah ya ja'al lahu makhraj, ya ja'al lahu min amrihi yusran. A cikin al'amuransa Allah zai sanya masa ya kasance al'amura ne masu sauƙi. Jarabawa ake yi, duk wanda ya je kai Mutum biyu fa kawai ake ɗauka duk gari. Sai ga Allah subhanahu wataala ba tare da wani wahala ba, baka je ka dukul samu wani ka ce a taimaka ma ko wani abu haka, ya zaɓe ka ya baka. Ko ba ku taɓa gani ba? Duk masu neman aikin soja, masu neman aikin karantarwa, masu aikin menene, su gama bugawa, wani wallahi kana tambayar su zai ce wallahi ban san kowa ba, ko dai Allah ya kira ni gurin ne. Ka ji ana a wannan dan shugaban ƙasa ne, wannan dan mataimakin gwamnan kaza ne, wannan ai dan speaker ne. Amma ko me, kai ba dan kowa ba, ba dan kowa bai ne sense that mahaifinka ba wai sananne ba ne a inda kake, amma kuma sai ga Allah subhanahu wataala ya datar da kai da haka. A kenan jin tsoron Allah shine mafita, sai Allah ya shige mana gaba. Wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra. A wani gun kuma ya ƙara faɗi cewa mai duk wanda ya tsoron Allah yukaffir anhu sayyi'ati, kai duk wani zunubai ma da yake aikatawa Allah sai ya kankare mai, wa yu'zim lahu ajra. A wani gun ma sai ya ƙara masa da lada. A shikenan menene girmama wanda zaka yi wa Allah subhanahu wataala sai ya ma wa'innan. In har kana neman mafita, malam, riƙe tsoron Allah. Na ɗaya daga cikin abin da ake so a samu malami da shi shine menene? Tsoron Allah. A zama na biyu akwai ya zama abin koyi, abin da muke ce ma role model. Malami a kowane lokaci idan an duba shi yana zama role model ne, abin kwatance ne ga ɗalibai. Allahumma wannan bagiran nakan tuna ma ɗalibai, na taɓa zuwa zan shiga aji shidan nan, sai na ga wani bawan Allah ya zo zai fita ta wannan ƙofan. Bawan Allah sai na ga ya sa hula daidai haka, sai na kira shi na ce, kai, me haka ke yi? Ya ce, ya malam, na gajiya. Na muka gaisa, sai na ce, me ne kake haka? Sai ki cewa, ya malam, wallahi wani malami na na gani ya burge ni kuma a yanda yake, shi yasa nake kwaikwayon shi. Shi kenan kai baka sani ba, malamin kai kana karantarwa ne a gaban su, amma kuma suna nan suna kwaikwayon ka. Akwai videos da ga yanzu suna yawo a social media ko wani abu haka, ɗalibai ko sai su ɗan haɗa da'ira, sai ka ji ana tsokanan malami kawai, teacher wane kaza kaza one said, sai ka ji an kira. Me yasa? Su ya su ya su sun mai da ma abin kwaikwaya ne. Ana samun role model, ana ganewa? Wallahi daidai da yanzu kai kaga wannan yana kwafa ne akan sa hulan malami. To ka kaddara malamin yana sa hula ne na rashin mutunci wanda kima da daraja ba za ta iya kallo ba, zai koya? A kenan har askin banza abin kiyayewa ne. Abin da ya shafi cin abinci ma idan kana yi ka kiyaye, domin wani yana nan yana kallon ka, yana ganin me kake. Na taɓa zuwa a gaban wasu ɗalibai, garin in ɗaga ruwa haka ko shi ne sai na riƙe ledan da haka da hagu. Wallahi da gudu wani bawan Allah ya gyara mu. Na ji daɗin gyaran da ya yi kuma saboda a gaban ɗaliban da na yi ɗin a gaban su ya gyara mu. Saboda menene? Kiyayewa. Tun daga wannan lokacin in zan gama mutum zai daga abu da hagu, nakan tuna da wannan ɗalibin, saboda me? Ya nusar da ni abin da ya dace na alkhairi. Kaka zama a kowane lokaci kai ne kake kwaikwaya daga gurinsa, a su su kwaikwaya daga gurinka. Iya magana, saboda me? Kai makarancin Alkur'ani ne, Alkur'ani kuma ya nuna mana iya magana. Kai makarancin Alkur'ani ne da sanin hadisi, ya kamata kuma ya kasance hatta tafiyan kama tafiya ce ta masu ilimi. Idan za ka yi magana, magana ce ta masu ilimi. Yanzu mun saba kawai da an yi abu ɗaya ko ila a shari'a sai ta fito a ciki. Mun taɓa muna munakasha a tsakaninmu da wa'insu ɗaliban ilimi, baiwa a tsakaninsu ko wata ana yin magana ko sai ta buɗe baki sai ta yi wani haka, alama ne na isharan zagi ne. Amma ko menene ita hakka Allah ita ta yi shi ne bila kaifa wala tashbihin, ba ta da wata matsala kan abin da ta yi. Akwai abin da idan kina yi a gida ya kamata idan kin zo makaranta ma ki gyara. Ke ba ma a gidan ma idan kina yi, in kin san zaki wani abin da ɗalibanki ko ɗalibarki za ta gani, to a gyara. Yin hakan shi ne mafita. Kama da kan sutura da muke sawa, kama da kan ado ko wani abu haka. Wallahi na san malamin da ma'abocin zuwa ya buga ƙwallo ne, amma kuma daga lokacin da ɗaliban suka fara zuwa inda yake buga ƙwallon, kaucewa yayi. Yanzu zan iya rantsewa kafin ma an gan shi ya buga ƙwallon nan abu ya jima. A kenan role model ne kai ga ɗalibanka, abun koyi ne kai ga ɗalibanka. Malamai su zama abun koyi ga ɗalibai ta hanyar abubuwa kamar haka. Na farko, kyawawan halaye.
A kowane lokaci ya kasance kana da kyawun hali akan wa'insu abubuwa. Kyawun hali na ɗaya daga cikin kyawun hali shine menene? Malami idan ya shiga yana karatu, abu ya burge shi, an yi mai abin da ya ƙara mai jin daɗi a matsayin shi na malamin mai karantarwa, ya yi kyauta. Jiya malam da yake karantar da mu ya kawo mana wannan salo da uslubin. Amma kyauta kar ta wuce ta kima. Ana ganewa? Ta yi yanzu misali ajin yara kike shiga ko ajin yara kake shiga. Malam ya ba da misali jiya da digestive biscuit da ake yi mai ABCD a baya, wanda a yanzu babu. Yanzu kawai za a yi shi ne ko ga yanan. Eh, yi haƙuri, yi ƙoƙari in za ka ɗan shigo ɗan su siya irin wa'annan abubuwa. A ɗalibi ya yi abin natija ba da wannan ƙila wani ya ɗauka irin wannan ya ce kai yau an bashi biskit, gobe ni ma sai na yi. Daga irin hakan akwai salo da kiyayewa. Kyawun hali. Kyawun hali na ɗaya daga cikin kyawun hali shine ka girmama abokanan hulɗarka, ma'ana abokanan karatunka. Headboy ne? Dama yana da girman shi, to a bashi girman shi. A matsayin shi na headboy, ya zo ya zana wata yarinya wanda hakan ya fita daga yanayin yadda mai hankali ma zai iya gani. Kaka je ka fara mai ihu a gaban mutane. Kira shi gefe, ka ba shi girman. Headboy, ɗazu ka yi wani hukunci, abin ya yi, amma kuma wata wani fanni bai yi ba. Gyara mai, ya gyara. Ba wai kawai lokaci ɗaya ba kawai, headboy ku ba kwa kyautawa, wannan ya zo ku duke shi. Ka zo ka kunyata headboy ne a gaban menene sauran ɗalibai. Daga nan lokacin zuciya ta iya kwasan shi, ce to aikin da nake yi ai ba biya na ake yi ba, an gama, daga yau ba zan ƙara yi ba, kaza kaza kaza, ya daina. Duk da cewa menene Allah subhanahu wataala yake ci mana, wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. To kada mu biye da irin wa'ina abubuwan mu ce ko tun da ya tafi shikenan bari mu nemo wani. A yi haƙuri a ci gaba da ɗaura su akan natijan hakan. Na ɗaya daga cikin menene kiyayewa na kyawun hali. Iya magana tsakaninku na ɗaya daga ciki. Girmamawa tsakaninku. Ko da assalamu alaikum masa'ul khair na ɗaya daga cikin abin da idan kuna yi ɗaliban kuma za su iya. Da Allah in tambaye ka, aji nawa ka taɓa shiga kamar yadda ake yi a boko, ana shiga a tashi good morning sir, ana karantar da kai, ka gan shi ana yi? Aji nawa ne ka shiga suka ma wa'annan? Amma kuma kai ne baka koya musu ba, kuma wai kana so. Amma ai idan ka shiga su ba su gaida ka ba, kai ka ce musu ina wunin ku, zaka ji me za su fito ma da shi. Idan kuma da larabci kuke magana, mai da musu masa'ul khair, ka ji in ba su maido ba. Na ɗaya daga cikin abin da shi ɗalibi yake gudu shine menene? Ya yi abin kunya. Ɗaliba ce ta zo wucewa tana bonewa, a hajiya masa'ul khair, kai malam wallahi ban ganka, har wani kunya za ta ringa nuna bata ganka ba. Eh, bata ganka ba, ka ɗauka ba bata ganka ba, amma kuma a daidai wannan lokacin za ta ji kunya, kuma daga ranar ba za ta ƙara wucewa bata gaida ka ba. Hikiman shine ba wai kai ta gaida ka ba din, ta ringa gaida al'umma. Wata ta ce kai wai sai na ce salamu alaikum. To dama me ake buƙata daga gare ki? Assalamu alaikum, yi sallama. Ba dole sai kin gaisuwan ba kin ce ina wuni. Ina wuni dama ba na Hausawa ba ne. To da zan zo in ce miki e karo in wuce kawai, ila ki ce wani abun bai miki ba, ila baki fahimci ma me nake cewa ba. Ana ganewa? Amma kuma assalamu alaikum, duk wanda ya ji ta da shi da wancan da wancan, ai sun san me ake nufi. Kuma shine ai maganar da yan aljanna suke fara, assalamu alaikum. Ko menene ka afshu salama bainakum. A shi da menene kiyayewa shine menene malaman ma tsakaninmu ya kasance akwai girmamawa ta sallama ɗin. Ko da ba za ka ce ina wunin ba, dan Allah a ringa yi assalamu alaikum. Balantana a zo ma musabaha. Amma wani yanda ka san yana gaba da malamin shi, haka zai wuce. Kila ba wata sai ka tsaya ma ta wuce kafin ita kai ta wuce, kai ka wuce. Kuma idan ka shiga aji za ta zauna ta yi ta kallon ka kamar tana gane karatu. Shi ke me kai ma ya kamata ka gyara. Ko da waye a cikin ku kuka gani a tsakani, kawai ya kasance akwai assalamu alaikum a kaisa, kuma da girmamawa tsakani. To su ma ɗaliban da sun gani kai tsakanin su ba akwai girmamawa, to mu ma dole za mu girmama kanmu. Girmama kanmu shine mene? Mu ma mu ringa gudanar da mene? Sallama a tsakani. Bayan nan akwai sauran abubuwa da ya kamata a ce mun kiyaye. Ladabi da nutsuwa na ɗaya daga cikin ladabi shine mu girmama hatta shugabannin makarantu, mu girmama su.
Ta yi wani ya kalla sai ce ga kai, to da ni ba ɗalibi ba ne, yanzu kuma ba an bani karantarwa. To malamin da ya karantar da kai shi kuma ya za ka yi da shi? Yi haƙuri ustaz, ka gane cewa menene har wa yau kana koyo ne, ladabi ake koya ma na karantarwa, baka san inda za ka tsinci kanka ba. Idan kai ka ce ka fi ƙarfin ka karantar a makaranta, watan wata rana dai dole za ka haifa, kuma in baka karantar da shi ba zai je gurin wa'insu ne wa'inda masu hali irin naka za su juya baya, su ma su ce ba za su karantar ba. Idan babu malaman a wannan lokacin sai muga yadda za ka yi, za ka ce za ka ƙyale shi ne ya tafi. A shi kenan mafi a'ala shi ne menene, kai ma ka ba da gudunmuwa a lokacin da kake da shi. Ladabi da nutsuwa a ko me kake yi ya kasance akwai nutsuwa. Nutsuwa ta fuskan karatunka, nutsuwa ta fuskan maganganunka, nutsuwa ta fuskan kulawa da ɗalibai a cikin aji. Tsafta da tarbiyya na ɗaya daga cikin abin da malami ake koyo daga gurin shi. Wanda zai ce kai malam yana karanta Alƙur'ani kaman kai ya dina. To amma kai malam in ka ga kayan shi yiwu bakin aljihu, za ga ana ta gulmace gulmace a tsakani. Ko ya ne kaka bari wayannan su wuce ka. Tsafta da abin da ya shafi ladabi, kada ka taɓa bari su taɓa wuce ka. Saboda me? Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mana yi an-nazafatu min al-iman. Shikenan tunda baka so imanin ka ya samu rauni, ustaz, a kiyaye tsafta. Duk lokacin da kake abu ya kasance su ma ɗaliban suna jin daɗi. Kai ni fa ni ɗinkin da nake so zan yi wannan karan, sai ka ji ana ba da misali, ai irin ɗinkin da man na biyu ya sa ranan nan, an kira sunan shi. Me yasa aka kira sunan shi? Saboda yana da tsafta. Idan har babu kulawa ta addini a gurin, wallahi tsaftan ma ba za ka ganta ba. A shi kenan me yana ɗaya daga cikin abin da ake kallon mutum na da addini da shi shine menene? Ana kallon ka mai cikakken addini shine mai tsafta. Saboda haka dan Allah mu gyara, in har za ku je ga ɗalibanku a tsaftace jiki, a tsaftace ko me ya kamata. In ka shigo daidai da ko da kyama ne ka nuna, nan gurin an ɗan shasha tofi an bar shi, nan gurin an yi menene an bar shi, nan gurin an yi menene an bar shi. A yi ƙoƙari a menene a sa a yi tsinta, a tsitsince, a fita, a je a aji. Wayansu su yi tsintan, wayansu su tattara su je su kai, wayansu je su wanke hannunsa, a dawo a ci gaba da karatu. Domin tsafta tana ɗaya daga cikin abin da malami ake koyo daga gare shi. Mutunci da gaskiya, ko me kake yi a fara duba mutunci, sannan kuma a riƙe gaskiya. Menene mutuncin da za a riƙe shine menene? A ko menene za mu yi, in dai za ka riƙe mutuncinka ustaz, baka bari mutuncinka ya zube ba, to za a kiyaye ka. Na ɗaya daga cikin alamar riƙe mutunci shine menene? Kai a matsayinka na malami mai karantarwa bai kamata a same ka da yawo da maganganu ba. Mutuncinka ne ya kamata ka riƙe a wannan lokacin. Na ɗaya daga cikin mutuncinka da ya kamata a ce ka riƙe shine menene? A kowane lokaci gaskiya tafi wanzuwa a tattare da kai. Da an ce malam wane kaza ne ya ga magana, to a tabbatar da cewa eh, a last bus stop ne, an je batu ne da gaskiya ko ba sai kai malam wane ya ga a bincike. A bincike a ina? Saboda bai da gaskiya. A ko menene ya kasance akwai wannan. Abin ƙari a nan gurin shine haƙuri da juriya. Ya zama wajibi mutum ya kiyaye wannan, duk da dai wannan ya faɗa a gaba ne da adalci da daidaito, amma a role model abin da malami ake koyo daga gare shi ne menene? Haƙuri da juriya. Amma wani mummunan laifin da yanzu yanzu na ƙila za ka iya tashi ka kakkarya ma ɗalibi, sai ka mai da abin kawai ba komai ba. Akwai malamin da na riƙe irin kalmar nan, a kowane lokaci za a ji kuma ina ɗan yawan faɗanta, shine menene? Ka ji malami ya kalli ɗalibi ya ce ƙarami. Shi ko an taɓa shi kenan, ƙarami. Da ya ce ma ƙarami to an kai shi bango ne, ko da gurin ba zai ma duka ba, zai ma komai ba. Duka yana da inda za a yi shi, sannan kuma nasiha tana da inda za a yi ta. Komai yana da inda ya kamata a ajiye shi. A shi kenan menene yana da matuƙar amfanu mu gane cewa menene haƙuri da juriya siffofi ne na malami. Juriya ta fuskan menene? Dukkanin abin da za a mana cutarwa, eh, za ka kiyaye, ba za ka nuna an cutar da kai ba. Juriya ce. Malam wance kaza tana yawan kaza kaza, tana kaza kaza, tana kaza kaza, kai ka kira ta a matsayin mai mata nasiha, ka mata nasiha, amma kowai halin bai canza ba.
Jure kai ta nasiha. Haka Manzala sallallahu alaihi wasallam ya sha fama da wayanda ba su karɓi addini ba tun a wancan lokacin. Ya yi fama da su, ya yi fama da su, sai da ya kai ga har sai da ya fita daga inda aka haife shi ya koma can gefe, sannan kuma ya ƙara dawo. A shekarun menene wannan yana nuna ma cewa juriya, duk wanda ya jure akan abu yana da nasara akan abin da yake nema. Abu na gaba da ya kamata mu gane cewa malami ya kamata ya riƙa shine menene? Ya riƙe adalci da daidaito. Ya waje ma malami ya nuna adalci tsakanin ɗalibai, musamman ta fuskar abubuwa kamar haka. Kada ya nuna son kai. Ishaq Hassan ɗalibina ne, headboy ɗalibina ne, ko sai in ce to ai ni na fi kusa da headboy, Ishaq ba ban wani san shi ba sosai. In nuna son kai fiye da yadda nake tsammani. Idan headboy ya ci 0, in ba shi 5. Idan Ishaq ya ci 10, in sakko da shi. Saboda mene? In nuna ba bambanci. Son kai ba siffa ba da malami, ya kuma kasance akwai adalci a tattare da dukkanin abin da yake. A kowane lokaci kada ya tauye haƙƙin wani ɗalibi, kamar yadda na gaya a gaba. Idan har za ka yi abu, tauye haƙƙin wani ɗalibi ba naka ba ne. Yin ƙoƙari da zaka shine menene? Ka kiyaye dukkanin wani abu da za a ce malam wani kaza yana nuna tribalism. Kada ka taɓa bari hakan ya faru. Ya zama kai baki sa hannu ba a teaching practice attendance nan, ai kada ma ki je, ko kin je ko wace ce ke, ba zai bari ba ki sa ba. Kai kana tunanin ai kai abun ƙwarai ne. Ana nuna zafi ne na abin da kake yi, amma ko menene abin da kake yi na ƙwaran ne, amma ko me ba kowane lokaci ake zafafawan ba. Shi yasa na ce malami ya kasance akwai tausasawa a tattare da shi. Ta yi ɗalibin ya dawo a gajiye. Jiya malam ya ba mu misali, boko wajen awa 5 haka zaka ga sun buge, tun 7:30 a zo 8, 9, 10, 11, 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2, sannan a ɗaura extra moral lesson, a ce sai 4 ma za a fito. Idan ka dawo fa bai wuce ka ajiye jaka ba, sannan ka ɗauko. Wani ma bai canza uniform, sai dai ya sa doguwar riga ya shigo, ya gaji. Kai ma sai ka kasance akwai tausayi a tattare da kai. Ba wai kai zaka ce ba ne kuma zaka ringa comparing da wa'incan din, ai ba zai ma haɗu ba, la yastawi. Me yasa? Saboda me? Wa'incan awoyin da suke ɓatawa a wancan gurin ya bambanta da irin naka. Amma ko menene, ƙoƙari kace ka sa musu karatu na addini. Dole mai karatun addini ko girmama shi ake. An fahimta? Kada ya rarraba lokaci da kulawa cikin adalci. A kowane lokaci ana so malami ya kasance mai timing. Eh, a daidai lokaci kaza zan je kaza, gobe muna da meeting ƙarfe 4. To ya kamata malami ya kasance ya kiyaye wannan lokacin. Su ma ɗalibai sai su kiyaye. Kai ya ba da assignment, ya kasance yana da alarm na cewa eh, ya ba da assignment. Ba wai sai ya shiga ba ɗalibai su ce mai, "Malam, ka manta ka ba mu assignment." "Oh, ni na manta ma." Za su nuna ko kai you are not serious kamar yadda ka nuna musu. A shi kenan menene abin da ya kamata kai shine kowane lokaci ya kasance kana da kula akan lokaci. Ka shiga a daidai lokaci, ka fito a daidai lokaci. Wannan shine punctuality na malami. A kenan menene, duk da za ka kiyaye wannan adalcin da daidaito akan lokuta, akwai kuma abu na gaba, shine haƙuri da tausayi. Ɗalibai suna da bambance-bambancen fahimta, don haka ya zama wajibi a matsayinka na malami kai ma ya kasance akwai haƙuri a tattare da kai kuma akwai tausayi. Menene ya bambanta wayannan kalmomin guda biyu? Za mu ji su a cikin wannan karatun. Ya ce malami ya yi haƙuri. Asabru dole ne sai ka yi shi, kowaye kai, wallahi sai ka yi shi. Lokacin da aka zo za a sa manzala sallallahu alaihi wasallam ya karatu, iqra ɗin nan da aka ce mai, kai ka karanta ne ko a cikin Alqur'ani, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Amma shi a wannan lokaci sai da aka matse shi, aka nuna mai ga yanayin yadda karatun, haƙuri yayi. A kenan mai kada ka ga kai ma kana ta zuwa kana ta karantarwan, kana ta karantarwan, kila kai kana ganin kai ɗaliban suna ta yin gaba, ni fa ban je a bari in bar wannan karantarwa, ai ni daga wannan shekaran kawai na yanke. Haƙuri za ka yi, ka ci gaba da yi, kai ma watan wata rana sai Allah ya ɗaga ka. Ya tausaya wa masu rauni shi a matsayin shi na malami.
Na ɗaya daga cikin tausayawa masu rauni shine menene? Idan mutum yana da matsala, kai a matsayinka na malami ka fi kowa shiga cikin matsalarsa, muddin matsalar bata wuce iyaka ba. Idan ta wuce iyaka, miƙa ta ga abin da ya dace, ma'ana makaranta, management authority, su ne zai kamata su yi handling wannan. Ba komai ba ne za ka ringa shiga kai a matsayinka na malami. Amma ko menene, a matsayinka na malami ya kamata ka san menene matsalar ɗalibanka. Masu rauni ta ɓangaren karatu, ka tausaya musu, ka kuma yi haƙuri da su. Tausayi shine menene? Ka ji a ranka, idan ka bar wannan bagire na kula da su, wa zai kula da su? Idan ka bar wannan bagire na kula da su, wa zai kula da su? Ba wai daidai ba ne kai a matsayinka na malami ka zo ka gama karantar da su Suratul Nabai, sun gane, amma 50% na ɗaliban ba su gane ba, kuma suna da rauni ne akan haka. Saboda kai ya kamata a matsayinka na malami ka fahimci cewa akwai bambance-bambance a tsakanin ɗaliban. Bambanci na farko shine menene? Wani ƙila sai an maimaita sau biyu zai gane, wani kuma tun kafin ma ka zo ka karanta masa a gurin ya iya. Allahumma ma ƙila kana karantawa yana, "Malam, akwai gyara a gurin." Shi haka Allah ya yi shi, ya iya. Ba wai dan kawai Allah ya zuba mai ba ne haka, a ya je ya dan koya a wani gu ne kila kafin kai ka zo. To bai kamata ka ji haushin shi ba shi ma a wannan lokacin. Ka gane cewa akwai intermediate ɗalibi wanda shi sai ka ɗan maimaita, ka ɗan ciza, sai a gane. Wani kuma yau ka zo ka yi, gobe ka ƙara yi, wala ba zai gane ba. Ƙila sai ka yi, ɗaliban cikin ajin sun ƙara nuna mai ya yi. To kuma daga nan idan ya riƙe, wancan da ya fara karantawa lokacin da kake karantawa, sai kaga shi ya manta, shi kuma bai manta ba. Haka Allah ya yi kwakwalwan. Saboda haka gane cewa akwai bambanci tsakaninsu. Ba daidai ba ne kullum ko a same ka da shugaban makaranta, "Kai malam, wannan yaron dolo ne." Wai kalmar ma ƙara maimaita ta kai, dolo ne. La, kai ƙoƙari kai a matsayinka na malami, duk lokacin da matsala ta yi approaching ka zama problem solver ne. Kana ƙoƙari ne ka samar da maslaha ga matsalar. Maslaha ita ce menene? Idan ɗalibi wane, dama ai a ɗaliban an bambanta su. To dama wancan yana gane karatu, amma kuma wannan ya fi shi gane karatu. To ya kasance tunda kake haƙuri da irin hakan, su ma irin wa'incan ɗin ka ringa haƙuri da su har zuwa lokacin da Allah subhanahu wataala zai sa su gane. Wani fa in yana ɗan ƙaramin shi, duk karatun da za a koya mai ba zai gane ba. Amma da ya je abin da ake cewa mutawassit ko idadi, abin da ya shafi junior ko senior, sai ya gan shi Allah ya buɗa mai. Ba sai na kama suna ba, mun yi irin wannan ɗalibin a set ɗinmu. Wala lokacin da muke firamare bai san komai ba, hatta sunan shi idan yana rubutawa sai ga abin matsala ne. Amma da na ji labari da ya je jami'a, abin da kawai ya ƙara jamin hankali shi ne ya je competition wanda makarantansa a jami'a ita ta wakilta shi ya je komai da komai. Shi ke me kakka manta cewa Allah ne fa ke badawa. Kamar yadda kai ma Allah ya baka zo kana karantar da su, su ma haka insha Allah subhanahu wataala a cikin su za a samu a kiyaye. An gane? A shi kenan, a matsayinka na malami ba wai dole sai ka ringa jin haushin ɗalibi ba dan bai ganewa. Ƙoƙarinka shine menene? Ka samo mai da salo na zamani da ya kamata a ce yana ganewa. A da in za ka tuna yadda ake karantarwa a wancan lokacin, ga waɗanda suka sani, shine menene? Har da candle ana yin karatu idan kana zuwa makarantar dare. Amma wani yanzu in zaka ce mai ya shape ɗin candle yake, ƙila ma bai ma san yadda yake ba, in ba da wanda ya fito daga gidan daɗi ba. Ana ganewa? An fahimta? Ya kamata a ce duk ana kiyaye irin wa'innan abubuwan. Kai karatunka da kai a baya baka san da torchlight irin na waya ba ko wani abu haka, amma shi yanzu Allah ya sauwaƙe mai, hatta browsing ba sai ya je an kunna mai router, an kunna system ya hau ya yi mai, ba sai ya yi wannan ba. Ko da wayan shi zai zauna ya gama typing, ya gama komai, sai dai ya ce, "Malam, jona mun printer," ya jona USB ko ya yi printing ila. An fahimta? Kai Allah ya sauwaƙe musu ne su a wannan lokacin, kai kuma a wancan lokacin ka wahala. To saboda haka dan ka wahala a baya ba dole ba ne sai su ma sun wahala. Ɗaura musu karatuttuka na zamani yanda yake. A da idan malami yana hadda, zaka ga menene? Bai san da wani MP3 ba. Kira'an ko da ya sani, kira'an da malamin shi yake koya mai. Shi za ga ɗaliban a baya kira'at na malaman suka sani.
Amma yanzu na san makarantun da da dama MP3 ake kunna musu, kira'an malamin da ma bai kila ma bai taba shigowa Najeriya ba, shine za ga ana sa musu, irin su Khalilul Husri, irin su waye, duk gaya nan kaga ana ta sa musu kuma suna bi. Sai ga yaro ya taso da irin wannan qira'at ɗin. Salo ne wanda menene a baya mu mu samu ba, amma kai tun da yanzu Allah ya baka dama, sauƙi ne gare ka, sai ka sauwaƙe ma ɗaliban. To amma ko menene, mu ƙara haƙuri dangane da hakan, mu bi salon yadda ya kamata sai mu karantar da su. Ɗalibi ne ya laifi, na ɗaya daga cikin abubuwan da muke samun kuskure shine menene? Mu ɗauka wa'innan laifuffukan sai mu ƙara sawa kuma a yi laifi. Wata ne ta yi laifi, sai ga an bata rubutu ta rubuta. Na ga wata da ta yi rubutu, ta rubuta kamar kalma ta gaya, an mata magana ne ta ce cas. To wannan kalman cas ɗin aka sa sai da ta cika 40 leaves da shi. Na farko an yi wasting resources, an yi wasting time, an yi wasting abubuwa da dama. Ai ka sa ta ji a jikinta, ila ma ba ita ta yi ba, ko kalma ɗaya ila ba ta rubuta a ciki ba. Ka sa ta ji a jikinta, tsaya a tsaye, ba sai ka ba ma kanka wala ba, daga bulala kai ta saukewa har hannunka ya ta ma ciwo. Ba ta aiki ke miƙe. Na ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa 'yan matan nan ɓangaren za ga mai wani lokaci ba ma shiri da su ko wani abu haka. Cin cingom take ana karatu, cire shi, sashi a nan. Ai ba za ta so ba kannanta su ganta ta sa cingom a nan gurin. Amma ko menene, ta cire ta sa, ila ka ce har a tashi. To da gobe in dai ya ta zo da cingom din, za ta ce bari in bari kada wannan ya kama ni, ta sa shi a ko babu komai da an ji tsoron Allah a wannan lokacin. Kai a matsayinka na malami, ƙoƙarin da zaka kenan ka ƙara wannan domin samun lokaci a kammala da wuri. Bari mu sauri mu shiga wannan. Akwai na ɗaya daga cikin abin da zai ƙara ma haƙuri da tausayi shine ka ƙarfafa musu, musamman masu ƙoƙari daga cikinsu. Na ga ya daga cikin tsari na karantar da masu ƙoƙari ɗin har wa yau shine menene? Idan har ka tashi, ɗan kyautan da ba ta wuce gona da iri ba ka ringa yi. Kai, wacce kaza ta yi ƙoƙari, ɗaukar kyauta ka bata. Wane kaza ya yi ƙoƙari, ɗaukar kyauta ka bashi. Kamar yadda ake muku a cikin makaranta. Na ɗaya daga cikin abin da nake ƙara jinjina wa makarantar kai tsaye kenan. Duk lokacin da aka yi jarabawa, za ga an ɗaya, biyu, uku, huɗu har zuwa biyar ɗin nan za a cicciro su. Me yasa ake kawowa? Don a nuna ma bambanci tsakanin wa'inda ba su dage ba da wa'inda suka dage. Na ƙarshe ya samu kyauta, na shida ya samu kyauta, amma na shida ya yi ƙoƙari, sai dai ana so ya ƙara zimma da ƙoƙari wajen yin karatun shi, yasa aka ba ma na biyar aka hana shi. An fahimta? Saboda haka na ɗaya daga cikin kyautatawan shine menene? Ka ringa wannan. Kada ya kasance kullum kai a matsayinka na malamin addini kowa ya kasance bulala ko ka iya. Yasa a baya wayanda suke makarantun secondary ko kuma fiye da secondary, za ka gansu bulalun da ake yi, za ga mostly wayanda ake ba mu malaman addini. Da an je ko za a ce, "Kai, ina malamin IRS? Ko kira shi." Saboda shi malamin IRS mugu ne. Duk wanda kuma ka kalla za ga ko malamin IRS, to ko an san shi mugu ne. Saboda menene? Na farko, in kai laifi, in za a ma faɗa ne ma, za a ce je ka gurin malamin IRS. Shi kuma malamin IRS zai gama jawo ma aya, ya jawo ma hadisi, a yayin da kai kuma a matsayinka na ɗalibi tana shiga ta nan ne tana ƙara fita. Wa iyadu billah. Ka tashi kuma ka ce a banza, ka ƙara kwafsa. Idan kuma na bulala ne, a madadin a ce principal yayi ko kuma a ce academics yayi ko wani abu, sai a ce zo ka kwanta. Malamin addini sai ya fito da bulalansa zugum zugum, a ustaz a bashi bulala biyar ya gama. Har wayo kuma an ƙara tsinewa malamin addini. An ga irin matsalolin. A yanzu kai salo da ɗabi'an da ya kamata a ce ka ɗauka shine mai a madadin bulalan su fi yawa, ya kasance akwai salo da kake sawa wanda ɗaliban za su shigo jikinka suna koyo da gare ka, sannan kuma suna kiyaye dokoki. Na tabbata akwai malamin da a yanzu idan na kira shi a nan gurin, wallahi an san shi, in yi magana tsab duka za a yi shiru. Hatta malaman da suke gurin zaka sun yi shiru. Saboda menene? Ya yi magana kuma an san in ya ɓata rai da gaske yake. Idan fa kuma wasan ne, kila in zai fara wasan a nan gurin, kafin wani ya wasan da zai burge mutane shi ya yi ɗaya. An fahimta? Ana so a samu wannan a tattare da kai malami. Baina baina, baka da zafi baka da sanyi kuma. Ba wa kullum ba da an zo an ce malam wani zo kai bulala. Kai, ni gwamma malam wani ma ya mun. Kaga gwamman nan matsala ce. Duk lokacin da zaka ɗalibai sun furata akan malami, to a bincike wannan malamin, akwai wani salo da yake da shi wanda ko menene kila yana ba ma ɗaliban supporting. Shi yasa wa kowane malami da irin ayyukan da ake wa shi.
Saboda haka ya zama wajibi kai ma a gare ka ka kiyaye irin wa'annan. Malami ya kiyaye mutunci da kuma sana'a. Me yasa ake ce mutunci da sana'a? Mutunci ta ɓangaren abin da ya shafi turbar karantarwarsa da kuma sana'a. Ya zama wajibi a matsayinka na malami ka riƙe sana'a daidai gwargwado. Kaka ce kowai ni a matsayina na malami ai ana kula da ni daidai gwargwado. Ƙila a ƙarshen kafin azumi ɗalibai za su ɗan haɗa kuɗi. Malam, bismillah, wannan kyautatawa ne daga ɗalibai, sai ka je ka ɗinka ka sa. Kai kana jin daɗin hakan, ɗaliban kuma suna kyautata ma ɗin, amma kuma ka dangwama kenan da irin wa'innan abubuwan. A matsayinka na malami kai ma ya kasance mai jajircewa ne. At least kayan da kake sawa, ɗaliban da sun kalla za su saka kai ba fa me ma sunan malam, me sunan yadin nan? Ba yi shirin kamar yake sawa ba. Ya ana kallo an san eh, wannan malamin yana sa kaya masu kyau. To su za su tsoron masu ce bari ma su haɗa wani kuɗi su ce za su ma ko wani abu haka. Kyautatawa ne ko ake dubawa ake yi, amma ko menene ɗaliban idan sun yi hakan ba laifi ba ne. Dan dai kawai kiyayewa kai ma a matsayinka na malami ya kasance kana fita nema ko yaya ne. Da wannan nake ƙara jinjina wa malamanmu masu yin hakan daidai gwargwado. Duk wani malami da aka fito da shi zaka ga eh, akwai wata sana'a da yake yi a gefe. Ko dai kaga yana gyaran wuta, electrician. Ila a nan makarantar in za mu ce har gini za a yi, wallahi ba sai mun fita ba. Akwai wa'inda idan muka kira su kawai za su ce eh, gashi kaza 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 za a yi. To saboda haka a matsayinka na kai ma mai shiga cikin aji, ya zama wajibi ka nemi sana'a ka ringa yi daidai gwargwado wanda za ta ringa kawo ma taro sisi ko babu komai. Da wannan ɗin abin da kake yi ɗin za ka gani. In ba da misali da babban malami da ya tashi jiya a nan, Malam Nafi'u, yana zuwa kasuwancin shi na abin da ya shafi takalma da wa'insu abubuwa. Kai kana raina irin wa'innan ne? Duk lokacin da ya ɗaura irin wannan, wani da ya tambaya a cikin status ya ce, "Malam, nawa ne wannan?" Zaka ji an ce ma 15,000, 20,000. Yana ciki yana ma karatu ya tura 20,000, an turo mai 20,000, kuma ya ce zai kai takalmi. Hikima, Allah ne ya kawo mu cikin wannan technology. A kenan mene, kai ma sai kai amfani da wannan zamanin da Allah ya kawo ka. Ba wa kawai a baka da AI ba, sai an kawo assignment, a malamin nan ya iya fa assignment, ai je ku dawo, sai ya duba kwaf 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 ya kwashe. Ana kwashewa ko sai ya kai, sai ga ana hai malamin nan na yarda da shi, kai malam kai gwani ne, ana ƙara ingiza shi yana jin la. Kai ma fita ka nema din. Idan ka nema din, sai Allah ya sanya ma albarka ta dalilin wannan karatun da kake yi, sai Allah ya ƙara ma wancan din ƙarfi. Har wayo kuma da irin malamanmu da suka samu ayyukan yi, inda zan ga mana wani malami da na sani har soja ya zama da wa'insu abubuwa, yanzu ma ya samu dama ya shigo makarantar ya karantar ba zai samu ba. A shi kenan irin wa'innan abubuwan yana da matuƙar amfani ka fita ka nema. An fahimta? Malami ko kuma malamai su kiyaye mutuncin sana'arsu ta hanyar na farko kaucewa maganganu da ba su dace ba. A ɓangaren karantarwa, kada a samu malami da yawo da maganganu. Ila close door aka kira ka, aka yi wani meeting tare da kai, inda ba a yi meeting ɗin nan tare da kai ba, a matsayina na malami an kira wani AS ko meeting ba general ba, bai kamata a same ka da irin wayannan abubuwan ba. In ba a kira ka abu ba, ko ka tsaya inda aka aje ka. Ta yi kiran ka ɗin da ba a yi ba shine mafi alkhairi. Ai ko a cikin Alƙur'ani cewa wa amruhum shura bainahum. A kenan tattaunawan da ake yi, akwai tattaunawan da za a yi da mutum ɗaya kawai, an san shine zai riƙe amana. Akwai abin da kuma idan ya fito fili bai ma da ma'ana. Date in sauka ne aka sa a matsayinka na malami, ba wai dan kana da ƙani ba. Ka ai mu mun riga mun canza date, har wani faɗi yake, ai mu mun riga mun canza date ɗin nan. Bancin idan yau mai makaranta ya ce ya riga ya canza ya koma kaza, kunya za ka ji. A shi kenan tunda aka ce ma sirri ne, to ka riƙe sirrin. Menene riƙe sirrin? Shine menene? Idan har ka tashi za ka yi karantarwan, ko menene ba a sa ka faɗa ba, kar ka faɗa. Ɗaliban aji biyar za su yi mock ranar sati, amma mock ɗin na ba zata ne. Ba girman ka ba ne kai a matsayinka na malami ka je ka samu ɗalibai kana ce musu kai gobe za ku yi mock, ku shirya. Kiyaye wa'innan maganganun. Girmama shugabanni da abokanan aiki, kamar yadda na gaya a baya, afshu salama bainakum shine mafi karanci da zaka yi. Idan ka ƙara da mafiya haka, wannan tsakaninka ne da wa'inda kuke dama. Ai akwai ko a cikin abokanai akwai wanda ka fi girmamawa, akwai wanda ka fi so, akwai wanda in yanzu za a taɓa shi ƙila sai inda ƙarfinka ya ƙare. A shi kenan menene? Ka girmama duk sauran abokanan aikinka, wannan yana ɗaya daga ciki.
Musamman shugaban tafiyan. Ba daidai ba ne kai a matsayinka na malami ka zo malam ya yanke hukunci ya ce kaza ne, duk da kana ganin abin da ya ba daidai ba ne, ka zo kuma kuna jayayya. Akwai hikima da Allah subhanahu wataala ya ɗaura mana wanda za mu yi. Shi yasa ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Kai ka sani duk lokacin da ya zo ya magana, bayan kwana 2 zai dan sauko. Akwai maganar da yanzu idan misali ɗalibi ne zai yi laifi, ba a daidai wannan lokacin zaka mai hukunci ba, sai ka bar shi a lokacin da ya sako babu almatsutsa a kan shi, sai ka zaunar da shi ka mai, in ma ta kama ka da bulalan ka ƙara mai. A wannan lokacin zai tafi ma har godiya zai ma. Amma ko ka tashi lokacin yana cikin fushi, kai ma kana cikin fushi. Ku ga mun ina wuta da wuta suka haɗu, ina za a samu sauƙi? Ai ba za a samu ba. Kila lokacin da aka ɗaga hannu ka gaura mai mari, shi ma kafin ka sauke hannun ya sauke ma. Ka ji kunya ko baka ji ba? A matsayinka na malami, ko da bai same ka bai kawo marin ma kuskure, kada ka taɓa bari ka ba da wannan filin. Ɗalibi ne ko yake ta haka, ka ce mai fita daga ajin bai fita ba, kama hanya kai ka ɗan fito ka samu sauƙi a ranka. In akwai abokanan karatunka, ku ɗan hirar da su. Akwai wanda a cikinsu in ya fita ko karara ya yi a cikin ajin, an san yadda abin yake. Da haka da haka za ka ɗaura har Allah ya kawo ma abin da ya fi dacewa. Amma ba daidai ba ne zafin a lokacin kai zafin kai zafin. Inda zan ga ma malaman da na sani masu zafi a yanzu, in na ga ma yanda suka yi sanyi a yanzu, abin ya wuce yadda kake tsammani. A shekenan menene wayansu kuma daga cikin muna tare da su. A shekenan me ya kamata kai ma ba wai kowane lokaci ba ne dan ba a ce ma ina wuni ba kuma ka ɗauki bulala. Ƙila ma wani abin ka je ka yi wani kuskure a waje, amma saboda fanshewa kana so ka fanshe a cikin makaranta. Wata ne ƙila ta ganga kana cikin buga ƙwallo ta buga ma tsaki a daidai lokacin da ya kamata ka zo makaranta, sai da ka zo makaranta kuma kai ƙarya a gabanta, ta yaya za ta kalle ka da kima da mutunci? Babu. A shi kenan mai girmama kanka ɗin da zaka shine menene? Ka girmama shugabanni da kuma abokanan aiki. Kiyaye sirrin makaranta na ɗaya daga cikin gaban sirrin makaranta a kowane lokaci shine menene? Duk abin da aka tattauna shi a wajen makaranta ya kasance wajen makaranta. Prefect ne suka tattauna, to within prefect ne. Amma kuma ba wai dan an ce ka kiyaye sirri ba ne shine kuma duk abin da ku tattauna ba za ku yi da sanin makaranta ba. Ya zama wajibi a kanmu mu ƙara kiyaye dukkanin wa'inda ya kamata a ce mun kiyaye sirrin makaranta na makaranta ne. Rawar malamin Islamiyya a gina al'umma. Malamin Islamiyya yana taka muhimmiyar rawa wajen gina al'umma da tarbiyya ta gari. Ashe kenan ya zama wajibi wanda wa'innan rawar da malamin yake takawa a cikin al'umma shine gina ɗalibi masu ilimi da tarbiyya, ko ɗalibai masu ilimi da tarbiyya. A yanzu mun koma a kowane lokaci idan muka yi graduating ɗalibai, za ga mafiya yawanci wa'inda za su dawo suna karantarwan, za ga natsatsu ne, masu haƙuri ne, masu sanin ya kamata ne. Amma a cikinsu dole za ga an ɗan samu wanda za su ɗan kauce hanya. Yin ƙoƙari za ka yi a kowane lokaci idan ɗalibai 10 ne, a samu takwas, tara akwai wa'inda menene sun riƙe karatu ne baina wa baina, ana yin karatun yadda ya kamata. Na ɗaya daga cikin girmama wanda za ka yi shine malamai suna koyar da abubuwa kamar haka, shine koyar da Alƙur'ani da hadisi. A kenan idan suna koyar da Alƙur'ani da hadisi, na ɗaya daga cikin gina ɗalibai masu tarbiyya da ilimi shine menene? A koya musu Alƙur'ani da hadisin da kuma abubuwan da ke ciki. Dan ka zo ka karanta musu alhamdulillahi rabbil alamin, ka fahimtar da su menene alhamdulillahi rabbil alamin ke nufi. Ka fahimtar da su alhamdu ana gayanta ne ga waye, ashukuru ana gayanta ne ga waye, duk su gane. Wannan ilimin ya faɗaɗa, tarbiyyar ma sai ta ƙaru. Kada ka ji ɗalibi ko ya zo ya ce kai ya muallim alhamdulaka, duk da ya yi kuskure da wannan, amma shi ga abin da yake nufi na can. Ana ganewa? In ka koyar da shi daga lokacin ba zai ƙara cewa alhamdu ba, sai dai ya ce shukran laka. Ana ganewa? Duk wa'innan kiyayewa ne, amma kuma kai ka ɓoye ilimin ka yi shi a dunkule, sai ka kama hanya ka tafi. Su ma sai su ɗauka a dunkulen kuma su yi ta tafiya da shi a akan haka. A wannan gaba nake tunawa da wani hadisi wanda ke cewa ka yi mu'amala da mutane da kyakkyawan ɗabi'a. A kowane lokaci na kira wannan, na tuna wannan hadisin da shi da wani hadisi da yake cewa mumini da mumini kaman gini ne. Lokacin duk da mu an zuwa karanta al-muminu Kalmu'mini lil kalbunyan, ko kuma almu'mini lil mu'mini kalbunyan. Mun an zo ana karanta, mu ko mun ɗauka da wasa ne. Malamin kuma da ya gama ya yi fushi ya kama hanya, almu'mini lil mu'mini kalbunyan, shikenan ko mu ma muka ɗauka a haka. Menene ma'anar almu'min har zuwa ƙarshe? Mu dai mun tsaya akan me? Almu'min lil mu'min, shikenan kuwa. Sai daga baya da muka fahimci hakan kuma muka ringa saka mai da alkhairi. A shikenan malami haƙuri ya kamata a san shi da shi, ba kowane lokaci fushi ba. Malam, daga yau wallahi ba zan ƙara shiga wannan ajin ba, sun ɓata min rai. Kada a same ka da irin wa'annan abubuwan. Idan ɗaya daga cikin su ya ɓata ma rai, wani kuma mai son karatun ka shi kuma ya zaka yi da shi? Ko kuma dai ya ga kowane lokaci a cikin ajin idan su ya shigo ko za a ce, "Kai malam, muna son karatun ka, zo kai mana." Shi ne ya fara ja musu aji. La, hikimar abin da ake so a same ka da shi shine menene? A same ka cikin nutsuwa da walwala wajen karantarwa. Kai kana son ka karantar din, su ma suna so a karantar da su. Bayan nan akwai gina kyawun ɗabi'u. Ba daidai ba ne a samu kai a matsayinka na malami ɗalibanka suna zuwa inda bai kamata ba, ko kuma ana cikin karatu kawai wani mai ɗan sai da irin maganin sauro ko wani abu haka ya zo ya wuce, a saki sauti ko sai ga ɗalibai an fara tafi ana shewa. Ɗabi'a ne ya kamata a sa musu a jiki. Kai, sautin ya riga ya wuce, ɗaya daga cikin su ko kaga ya fasata ko ya kama, "Malam, da Allah, afwan billah, kai malam, ka sai mana wannan abin," tun daga nesa. Alaman karatu yana shiga kenan. An fahimta? Amma ko me, ba kowane lokaci ba ko a same ka kawai kai ko me akai kawai daidai ne. An ji sautin ya wuce kawai, malam, "Ɗalibai, Allah ya shirya ku." Ai kai ma kai ƙoƙari ka sa su a cikin shirya. Ana ganewa? Sai Allah subhanahu wataala ya shirya. An fahimta? Horar da ɗalibai kan ladabi da biyayya. Ya zama wajibi a gare ka ne ka fahimtar da ɗalibai ladabi, ka fahimtar da su me ake ce ma biyayya. Ba wai kai kaɗai ba ne za a gaisar idan an zo an ganka, hatta wayanda kake kewaye da su a gaisa da su. Na ce mana mafi karanci shi ne menene? A samu a yi sallama. Ko wannan ka'idan sallaman cewa ya sallama saghiru alal kabir. Dan Allah kada ka ce wai kai dan kai babba ne kawai kowane lokaci ai ta gaida ka. Kai ma wata rana in shi bai gaida ka ba, kai ka koya mai yadda ake gaisuwa. Shi yasa zaka ga wani ya shigo kawai cikin aji, na ɗaya daga cikin hikiman da zaka mai shine koma kai sallama, zaka ga ya koma. Wani kuma ka koya mai a cikin magana, "Wa alaikumus salam," zai ji kunya. Kai ya malam, wallahi har na ji kunya, sai ya koma da gudu, "Assalamu alaikum," ko kuma "Salamu alaikum." Koya mai yadda ake yin sallama a nan take ya kiyaye. Salo na sallaman ka koya mai, to in ya koma gida shi ma zai kiyaye, saboda a gida ya koyo wannan salamu alaikum da. Amma bai san a makaranta ba ka'ida ba ne na cewa salamu alaikum, a assalamu alaikum. Daga nan sai ga ilimin yana wanzuwa. Kai a matsayinka na mai zuwa makarantan, kafi wanda yake zaune a gida ne baya komai. To a shike idan ka je kana zama da wanda baya komai a gida, ba wai cutar da shi zaka yi ba ko kuma kana gaya mai maganganu waɗanda za su ɓata mai rai. A'a, ƙoƙari zaka yi ka gina shi kai ma akan abin da aka gina ka. Hakan shine sadarwa ta ilimi. Bayan nan akwai shiryar da iyaye da al'umma. Kai a matsayinka na malami, role ɗin da kake takawa shi ma yana ɗaya daga cikin shiryar da iyaye da al'umma. Wani ya ce, ta yaya zan shiryar da iyaye bancin an turo min ɗaliban ne, yaran ne? Malamai sun kasance masu shawarwari ga iyaye. A matsayinka na malami, kai ne kaga wata gurɓataccen tarbiyya da kaga wani bawan Allah yana yi a cikin ɗalibanka. Na farko, idan kai ne shugaban ajin, sanar da yi ƙoƙari ka sanar da shugaban makaranta. Shugaban makaranta idan har ya kasa handling case ɗin, zai sa ka ka kira iyayen yaro, ku zauna ku yi shawara a tsakani. Ni zan kama muku ta ɓangare kaza, kuma ku kama ɓangare kaza. A wannan maganar da za ka yi musu, kaɗan daga ciki shine menene? Addu'o'i da za su ringa mai. Kai kuwa idan yanzu ka juya baya, ka cutar da iyayen, ka cutar da al'umma kuma. A irin haka ne ake samun gurɓatattun yara wanda a yanzu wallahi mu gode wa Allah, a baya wallahi da an ce yamma ta yi za ga an tafi filin ƙwallo ne, an tafi ina ne, an tafi ina ne. Amma a yanzu wallahi ana zuwa makaranta daidai gwargwado. Mafi karanci shine kaga yaro da littafi ɗaya ya kama hanya da yamma. Dole dai wannan yamma an saba ta a wuce makaranta. Amma kuma da an ce an gama karatu a janibin nan, an gama ibtida'iyya, sai a ce to ai mu mun sauke. Har ga yake da kalma baƙya, an sauke. To ko bil fataha kake cewa ka sauke, ka dawo ka ci gaba da koyan karatu, kuma akwai karatuttukan da ya kamata a ce ka koya.
Ga zaure nan ana gudanar da karatuttuka, ga majalis nan malamai suna yi. Yi ƙoƙari duk irin wayannan abubuwan ka ringa halarta. Ba wai kawai zaka ɗauko wani abubuwa ba ne ka ɗaura ma kanka. Na ɗaya daga cikin jajircewa kai ma a matsayinka na malami, fita ka nemo karatun. Saboda wallahi in dai ka zaura ka zira ma karatun ido, ɗaliban kamar da kake ta yayewa, sai ga an samu wani mai kafa majalisi, sai ga wata rana kai ne ba za ka je majalisin, shi kuma ya ta jin kunya. Kai, malam wani kaza shine ya zo har karatun, yana jin kunya ne saboda menene? Ya za a yi malamin shi da ya karantar da shi ya zo kuma wani abu haka? La, kai a matsayinka na malami ka tsarkake niyya, ka je koyo ne a gurin shi, amma kuma shi abin da yake kallo kenan. Gudun hakan shine menene? Kai ma ka je ka karo ilimin, kuma ka nuna musu cewa dan yayi hakan ba laifi ba ne, amma ko menene, kana ƙoƙari ne ka ƙaru da shi. An fahimta? Dan Allah mu ƙara kiyayewa, baka san su waye kake karantarwa a gaban ka ba. Wallahi akwai wanda kaifin basiran ta kai ga idan ka koya musu, ire-iren malaman, ina ƙara jinjina wa malamai masu karantar da yara, musamman rauda da hadana, abin da ya shafi wa'innan. Ka koyar da yaro tun da kan Fatiha ga baki ɗayanta. Kowane fa lokaci a rana baka samu lada ba, shine ka samu so biyar. Duk ladan da ake badawa a Fatiha nan ka same ta so biyar. Wa bai yi salloli da ya kamata a ce yayi ba ga baki ɗaya complete, yayi sallan azhar, asuba, waye waye har zuwa ƙarshe, sai ya karanta Fatiha nan saboda ita ake sallah. Ka koyar da shi. Yasa ba wai dan an ce ma kawai shiga ajin takmil ba ne ko kuma ajin rauda. Kai malam, ina zan sa kaina? Yaran nan ciwon kai ne. Wa haka san ciwon kai? Malam, shiga da su. Su ne yaran da za ka koya musu karatu ba za ka tafi da hawan jini ba. Su ne yaran da za ka koya musu karatu ba za ka tafi da ɓacin rai ba. Su ne yaran da za ka koya musu karatu a gaba za su ganka. Idan na oyoyo ne amma oyoyo, idan na musabaha ne amma musabaha, idan yana tare da baban shi ne zai waigo ya baka attention din da bai ba baban ba ma. So nawa ka haɗu da ɗalibinka ɗan aji shida ya wuce ya ƙyale ka? Amma so nawa za ka ga wannan ɗalibin ɗan takmil, ko yaya ko baka gan shi ba, ya mala a zo a malam oyoyo, an saba. Ko kuma ka saba mai karatu ne, idan ka shigo aji kam yana cewa sa, ko baka ce kam ɗin ba sai ce sa sa, yana jama riga, ya koya ya nuna ma cewa yana tare da kai. A shi kenan menene malamai irin wa'annan so ya kamata ya a ce aji ma irin wannan san su ake. Amma sai ga malaman mu wai ƙoƙari muke yi muna darewa, da an ce zo ka shiga ajin yara, sai ga an samu matsala. Allahumma duk lokacin da ka shiga ajin sai dai a zo a ga wannan yaron idan shi yayi jajawur, kila bulala kamai. Bancin bai kamata ma ka shiga aji a ka'idar karantarwa ta zamani a yanzu. Ajin takmil za ka shiga da karaman bulala ne ko 'yan zabori saboda ka tsorata su. Tsoratarwa ba wai na can nesa ba, za ka shiga ne ka tsoratar da su saboda mene? Ka kiyaye irin su surutu da wa'insu abubuwa. Na sha in shiga ajin takmil da ma na biyu lokacin in gan shi, ina assistant teacher ma lokacin, ba ma na je wannan matsayin ba. Ma na biyu zai gama karatu, sai dai ka gan shi kawai ɗalibai sun kwanta akan lab ɗin shi, sai dai ka ji ya ce, "Zo ka janye mun wance, zo ka janye mun wani." Haka ake son turba na karatun. Amma ko menene, kai yanzu ka shiga ajin manya sun bata ma rai, ka fito kuma sai ga ajin yara, ka shiga da haushin su, an gyara. Baka duke wa'incan ba, amma ka zo ka kama yara. Dan Allah mu ji tsoron Allah dangane da wa'innan. Bayan horar da ɗalibai kan ladabi da biyayya, akwai bayan shirya da iyaye, akwai shawarwari ga iyaye, akwai kuma wa'azi da nasiha. Turba ta gaba da zaka jawo ɗalibanka a kusa da kai shine menene? Kowane lokaci ka ringa mai wa'azi, ka ringa mai nasiha. Kin ga wannan jambakin da kike sawa? Mu ma fa muna da shi a gida kuma muna badawa ana shafawa, amma dan Allah in zaki zo islamiyya yi ƙoƙari ki kiyaye. Nasiha bil hikma wal mau'izati al hasana. Kai kaga wannan gashin da kake tarawa, lokacin da na tara kila inda zan baka labari ba za ka gane ba, amma dan Allah ka kiyaye, ka daina, ba haka ya kamata ka gyara shi ba, nuna mai hikiman gyarawa. An gane? Wannan nan da kake takawa, lokacin da kila ake sa wando kila kai baka sa ba, amma kai yanzu bari in baka shawara gangare, kira wata hikiman ka dora shi akai. Wallahi sai ga in ba ai wasa ba gobe sai gan shi ya koma yana gyara wandon shi yanda ya kamata. Wannan shine ko. Bayan nan akwai jagoranci na addini. A matsayinka na malami kana jagorantar addini ne. Afwan billah, Malam Umar, na kusa in cinye ma lokaci. Bari mu sauri mu dan karkare ko in kikkira abubuwan saboda mu samu a kammala.
Saboda abubuwan da na rubuto, afuwan billah, saboda haka suka zo. Jagoranci na addini: a kowane lokaci ka samu kanka kana jagorantar addini. Idan kana jagorantar addini ko ana buƙatan ka da gaskiya da riƙon amana ne. Saboda haka ka a same ka ta kowane ɓangare da matsala. Yi ƙoƙari ka kiyaye. Shi dan adam ajizi ne, dama ana samun shi da matsala ɗaya, biyu. To amma ko menene, kada ya kasance kullum kai ne mai matsala. Faɗa a unguwa kai ne, zage-zage kai ne, fasadi kai ne. Ƙila in yanzu yanzu nan misali za a kama wani laifi babba, Allahumma ba ma fata ɗaya daga cikin ko wani abu haka, kada ma ya kasance akwai sunan ma a cikin, balantana kai karan kanka. In za a zo a tambayi hali ko a ba da husnul akhlaq ɗinka ko kyawawan ɗabi'u ne ko naka za a ba da. Wannan shine ko abin da ya kamata a samu malami da shi. Yaƙi da munanan halaye ta hanyar koyar da malamai ta ɓangare kamar haka. Yaƙi da ƙarya: kai a matsayinka na malami bai kamata a same ka da ƙarya ba. Ko da ɗaliban za su kalle ka da ƙarya, amma ya kasance gaskiya kake faɗa. Muna cikin karanta sira min hayatu rasulillah, a can kawai ina cikin karatu, sai nake cewa an kawo akwai wani bayan zawajihi bi sayyidati Khadija, akwai inda nake karantawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai gaskiya, wasidiki wal madha wal madha. Malam mai karantar da sira zai iya sani. Ina karantar da yara kawai, ɗaya daga cikin su kawai da yake karama ce a wannan lokacin sai ta ce, "Kai malam, ka ga gaskiya malam, kai ina ka san manzon Allah? Ka taba ganin shi ne?" A cikin raha ne da wani sabuwa, amma kuma ita a lokacin ita kallo da take ƙarya nake. Har wa yau yanzu ta girma har tana da yaro ko yarinya zan iya cewa ko biyun ma. Amma ko menene, a lokacin da ta wuce sai na kalle ta sai na fara, "Kai malam," sai ta fara jin kunya, saboda a wannan lokacin maganar da nake wurga mata shine menene, tana tunawa da yanayin yadda take a wancan lokacin kuma ta yi. Amma yanzu ta gane gaskiya. Kai ka kasance mutum ne wanda idan ka yi magana, ko da ba a fahimce ka da gaskiya ka ba a wannan lokacin, a gaba idan an zo za a ce, "Kai, ashe malam wane kaza ya mana bayani na gaskiya." Kada wai kawai dan wai san ra'ayinka kawai ka gaya musu ƙarya a wannan lokacin, kuma ka juya bayan wani lokaci su gano ƙarya ne, to kenan kimanka da darajanka ta wuce a idansu. Ka kiyaye duk wa'innan abubuwan. Bayan nan kuma ya kasance yana hana sata da zalunci. A kowane lokaci malami irin wa'innan halayen bai kamata ma a same shi da shi ba. Zalunci ba naka ba ne. Ashe kenan ka ƙarfafa gaskiya da adalci shine kishin wannan. Idan ka kiyaye gaskiya kuma kana adalci a tsakanin ɗalibai, to insha Allah ta'ala wannan munanan halayen ba naka ba ne. Ƙalubalen koyarwa ta Islamiyya a zamani na yau shine muna fuskantar rashin koyarwa ta fannin littattafai na zamani. Akwai littattafan a ƙasa, amma kai yadda za ka yi amfani da shi shine yanzu jiya Malam Nafi ya kawo mana abin da ya shafi teaching method. Yau zan karantar da harfofi guda uku ne: alif, ba, ta, sa. Hudu. Ko babu komai in zauna a gida in dan samu cardboard paper in rubuta, in dan fitar da shi da design mai kyau. Yaran ne idan suka, ko kuma in nemo kalmomi wanda suke fara da alif ko ba ko ta ko sa in kawo su. Idan zan samu wani asalin ma in nemo su in kawo. In ba za ka iya providing wannan ba, makaranta ta baka dama ka je ka samu shugaban makaranta ku tattauna: "Malam, da Allah ina so gobe zan karantar da kaza, in akwai dama ina buƙatan kaza." Ba wasu ranar da ka karantar ba ka je ka same shi: "Malam, da Allah yau ina so kowa kuma ya dan siyo ayaba saboda zan karantar da harafin ra'un." Bai ba da ma'ana ba. Amma ko menene, "Malam, gobe zan karantar da harafin ra'un, da Allah idan an siya ayaba malam a kawo min guda ɗaya, zan nuna ma yara ra'un." Tamam. Daga nan za a ringa kallon ka a matsayin wanda ya san me yake yi. Amma ko menene, kai malami zaka shiga aji na farko babu plan. Plan din shine menene? Kai a matsayin ka na malamin Islamiyya baka ma karanta abin da zaka karantar da su ba. Sai ka je ko kana ɗan yi, kana ɗan yi, sai ga su Malama Rukayya ana, "A malam, nan gurin fa ba haka ba ne," ana gyaggyarawa. Kuskure ne. Kai ɗan yi muraja'a ɗinka kafin ka je ka nemo duk wani assignment da mai shi yasa a ɓangaren abin da ya shafi boko za ga su suna yin irin su lesson plan da wani sabuwa. Islamiyya ma ana yi saboda menene? Abin da ya shafi turba da karantarwa. Amma ko menene, ba kowane lokaci ba ne ake sa matsin nan ba sai kai. Kai a matsayin ka na musamman wayanda suke teaching practice, duk yana ɗaya daga cikin abubuwan da insha Allah duk za ku koya a makaranta a yanzu. Shine menene? Ku ƙara kiyayewa duk abin da zaka shiga ka karantar, to kana da shi a ƙasa. Yau zan karantar da Suratun Nas.
To na ɗaya daga cikin abin da zan karantar da su a Suratul Nas, in karantar da su me suran take karantarwa. A cikin Suratul Nas Allah ya magana akan kaza, zan fahimtar da su menene sharhin wannan ayan. Yayi. Amma kuma ka ja baya kai gefe, kai baka yi bincike ba, kai kana qul a'udhu bi rabbin, kai ka fara sai ka ji kaman kana karatun iyaye. Amma kuma kana karatun wani mai bacci ma da ya ji kira'an sai ga ya watsake kawai, shi ma ya fara. Haka ake buƙatar malami, ka sa himma, ko me kake yi ka yi shi da gaske. An gane? Bayan nan akwai rashin littattafai na zamani. Rashin littattafai na zamani shine menene? Abubuwan da zaka karantar din baka da su a ƙasa, ba wai littafin karan kanshi ba, tunda daidai gwargwado muna sai da littattafai a nan makaranta da wa'insu abubuwa, kuma wa'insu ma ana ba da su kyauta. Sai kai ƙoƙari kai ma a matsayin ka na malami kana da shi. A ɓangaren wannan ne nake ba makaranta shawaran a yi ƙoƙari malam a mallaki abin da ya shafi a littattafai na malamai, insha Allah shi ma zai ƙara ƙarfafa abubuwan da ya shafa kan. Akwai rashin kayan fasaha wanda me kai zaka iya zuwa makaranta ka ga babu su, amma kuma kai ma ba za ka yi providing ba. Yanzu misali, wannan ba fefa ba ce, ba buga ta aka yi ba, kai kada ka ce wai dole sai makaranta ta tanade ta. Idan yanzu misali kai kana ɗaya daga cikin masu karantarwa, yi ƙoƙari kai ma ka mallako abin da ya kamata a ce kai. Yau zan karantar da harfan alif ba ta sa, ko yaya ne, je ka rubuta shi a cikin fefa, a yi ma photocopy ko wani abu ka zo ka rarraba ma yara. Ba dole sai ka jira makaranta ba, saboda nan hanyar kana neman aljannan ka ne in har da gaske kake. Idan ko ba da gaske kake yi ba, shine zaka ce menene, kullum komai sai an ma kai ta linke hannaye. An fahimta? Karancin horon malamai yana ɗaya daga cikin ƙalubale na koyarwar malamai a wannan lokaci. Horon malamai yana ƙunshin abubuwa guda kamar haka: ba ma zuwa seminar wani lokaci, ba ma zuwa workshop. Na ɗaya daga cikin abubuwan da kuma ya kamata mu ƙara ganewa a ɓangaren islamiyya, wallahi ana ƙoƙari. Ko majalis ɗin nan da ake yi, at least ya kamata a ce ko so ɗaya ne kina zuwa ko kana zuwa. Idan akwai na maza ka je, ga masallatai nan da dama, ba kowane majalis ba ne zaka ji ko ka kama hanya ka je, saboda wani majalis ɗin in ka je ma zaka ji kamar zagin ka ake, ba ka gane karatun, saboda karatun ka bai kai ma gurin ba. An fahimta? Amma kuma kana ɗaukar abin ka step by step. A na gama nahwul wadi ne, to yanzu me ya kamata in yi? In karanci abu kaza, to bari in je gurin malam wani kaza ya ringa karanta mu. An fahimta? Kowane lokaci kana da abubuwan da kake kai, ni fa dama matsala na rubutu ne, to bari in ɗabbaka kaina a ɓangaren rubutu, qira'atu wal kitaba. To bari na iya kitaba, na iya qira'a, abin da ko ya rage in gyara salon rubutu na garai. Bayan nan akwai rashin sabunta ilimi, wanda mu yan uwa shine babban matsalar mu. A na yi sauka, ba zan je ko ina ba. Ya haƙuri, kamar yadda ake ta zuwa, ka gama ibtida'iyya ne, firamare ka gama, to je ka mutawassit, JSS 1, JSS 2, JSS 3, ko da shi ka riƙe shi ma za ka ga amfanin shi, za ka kafa wanda ya tsaya a firamare. SS1, SS2, SS3 in ka yi shi kafi wanda ya tsaya a JSS. Diploma in ka yi shi za ka gani akwai bambanci. Amma ko kullum kana nan da an yaye ɗalibai kana nan a inda kake, ka samu matsala ne, domin ɗaliban naka suna yin gaba, suna ƙaro karatu, kai kuma kana nan a guri ɗaya. Ko da da littafi ɗaɗɗaya ne kana ƙarawa, su fa suna nan ne, kai ƙila littafin ma za ka haddace. Da an zo a yau muna babin at-tahara, to ma hiya dahara, za su karanta su, kai ka riga ma ka haddace. Ana kallon ka, kai malamin nan ai ya riga ya iya fiqihu. Sai an shiga wani fanni an kawo ma wata tambayar kuma a samu matsala. Amma in dai kana ƙaro karatu, sai ga menene, daidai gwargwado akwai abubuwan da ma ƙila kana yi kai baka san kuskure ba ne, sai yanzu zaka dinga gyarawa. Na ɗaya daga cikin sirrin zuwa ƙaro karatun kenan, sabunta ilimi. Tasirin zamani da fasaha, shagala da wayoyin hannu. Duk lokacin da ka shiga aji a matsayinka na malami, ƙila ma game kake bugawa. La, yi ƙoƙari ka kiyaye, ka rufe duk wani abu da kake yi, ka ajiye shi a gefe. Yanzu kafin in fara karatun nan silent na sa, kuma kun gani miss call ne suka fara shigowa. Ba wai na gaya ma cewa mai natija ba ne na a'a, ya kamata ne ya kasance irin hakan, tunda me ana cikin karatu ba zan ce muku afuwan billah bari in je in an sauya ko wani abu haka ba. Sai dai Allahumma idan da dalili. Kai a matsayin ka na malami ka sa wayanka silent kana cikin karatu, kila ka ba su wani aikin aji ne ko wani abu haka, dan fita ka ansa ka dawo. Amma ko menene, ba kowane lokaci ba kuma ya kasance hankalinka yana kan waya, su kuma ɗalibai ina ka bar su. Gurɓacewar tarbiyya, Kaga abubuwa suna ta faruwa, amma kuma kai ba za ka iya magana ba a matsayinka na malami. Ya zama wajibi a gare ka ka gyara. Rashin kulawan iyaye ya ɗaya daga ciki, shine wasu iyaye ba sa bibiyan karatun 'ya'yansu. Kai wannan matsala ka ɗauke ta, amma kuma ba matsala ba ce. Akwai makarantun da har yaro ya gama makaranta ba za ka san mahaifin shi ba. Ba za ka san mahaifin shi ba, sai kila ranar da zai zo ya karɓi mai shahada, shi ma ranar bai zama dole ba, zai iya zuwa ya bar wani uzurin ya wuce. A shi kenan kai a matsayinka na malami, neman yaya za a samu maslaha akan wannan matsalan shine naka. Ba wai dole sai ka san iyayen yara ba. Rashin haɗin kai da makaranta, kowane lokaci kai ne mai ba makaranta ciwo. An ce wane kaza, malam wane kaza, wallahi muna da malam wane kaza bai zo ba. Kai ne mai ba malam wane kaza, mai ba makaranta matsala. Ko me ake yi, kakka zama kai ne mai ba da matsala, kai ne mai kawo maslaha ga matsala. Hanyoyin magance wa'incan ƙalubale da muka lissafo shine horar da malamai akai-akai. Kamar yadda aka shirya wannan taron ƙara wa juna sanin, a yi ƙoƙari kuma har kowane lokaci ana yi. Na ɗaya daga ciki, ba dole sai an shirya workshop ba. Na ɗaya daga ciki shine na ce a ƙara kiyayewa da abin da ya shafi har majalis. Malami ya sa littafi wanda zaka gyara fiqhunka ko wani abu haka, je ka ka ɗan ajiye aikin ka je. Musamman Magrib da Isha za ga ana karatuttuka da dama, sai ka zaɓa ma. Wannan yana karanta hadisi, wannan yana karanta fiqh, wannan a gurin ma za ga wani yana karanta tauhidi da fiqh da hadisi. Sai ka ringa bi daidai gwargwado. Mu matsalar mu kawai shine me da an ce nan unguwan Dosa ne, kila inda za a je wasan final ne na kaza, zai kama hanya ya je. Amma kuma an ce neman karatu ne, shi ba zai je ya siya littafi ba, ba zai je ya kaza ba, shi yana jira ne ko a ɗauka a bashi kyauta. La, sai da sana'an ne zaka iya siyan wannan littafin. In kuma ka siya littafin, sai ka san muhimmancin shi, ka ringa karanta shi. Kuma da an gama karatun ko za a je a ajiye littattafai ko a gida. Wannan yana ɗaya daga cikin hanyoyi da ya kamata a ce ana kiyayewa: a shirya workshops, tura malamai taro na ilimi, seminar da dai sauransu. Yana ɗaya daga ciki. Samar da kayan koyarwa, musamman littattafai na zamani da kuma kayan ICT, kayan menene technology da muke amfani da su. Da za ga idan malami yana cikin karantarwa, ba ruwan shi da ya ɗauka maka me ake amfani da shi, chalk ake amfani da shi. To amma yanzu technology ya zo, akwai duster, akwai marker, whiteboard ga nan. Da in malami ya gama sai ya je ya wanke hannun shi, duk da shi ma wannan din sai ka wanke hannu, amma kuma ya zama dole a gare mu mu ƙara kiyayewa dangane da abin da ya shafi in an samu kayan technology mu ma mu iya amfani da su. Ana fahimta? A matsayin mu na masu karantarwa. Haɗin kai tsakanin makaranta da iyaye, ba ma makaranta da iyaye ba, kai karan kanka malami da makaranta, ya kamata ka ƙara wannan danƙon haɗin kan. Da an ba da umarni, yi ƙoƙari in dai ba a saba shari'a ba ka je kai. Taro na iyaye, musamman irin su PTA, yana ɗaya daga cikin abin da ya kamata mu ƙara kiyayewa. An zo taron PTA, ba kowane magana ba ne kai a matsayinka na malami za ka gaya ma iyaye. Kai, yaran nan bai gane karatu. Kai, ai ni a cikin aji na ma shine worst. Ka san irin maganganun da ka gaya wa iyaye, saboda wani mahaifin bai jin daɗi a kushe nashi, kuma ba wani ba ne, kowane irin mahaifi ne bai jin daɗi a kushe nashi. Ko dai ba zai fito ya gaya ma ba ne, wani ko da ka ga mai gaskiyan bai ji daɗi ba ne. Daga ciki shine menene? A samu irin hatsaniya tsakaninka da iyaye. Kai a matsayinka na malami, wani ana cikin rigima ko sai ka ji ya buɗe baki yayi wata ashariya, kuma wani malami ne. Lokacin da ya zo ma da zafi, kai sai ka yi lakon, ka ƙyale shi ya gama duk wani zuban shi. Ko duka ya kawo ma, fita ka ƙyale shi. Allahumma idan ka yi mai wannan, wallahi zai hankalta ya gane cewa kai wannan duk da na fi shekaru, na fi shi gogewa akan lamarin duniya da menene, amma kuma haka ya nuna mun, sai ya fara jin kunyanka. Sai ga a madadin kai ka girmama shi a matsayin shi na babba, shi ne yake girmama ka. To a shi kenan kai a matsayinka na ɗalibi, idan na malami, idan an zo taron iyaye, ka san irin maganganun da za ka dinga yi. Shawarwari na tarbiyya. A kowane lokaci in za ka yi ba da shawara, ka san menene za ka ba da shawara a kai. Daidaita amfani da fasaha. Amfani da fasaha wajen ilimi yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara wa ilimi gishiri. Misali, yau zan karantar da kalimatul arabiyya, irin su arnabun, zomo, waye waye ɗin nan da ake yi. In babu shi a hoto, yi ƙoƙari ka ɗauko su ko da a wayanka ne. Amma printing ko in babu printing din, kai ƙoƙari yaran suna zuwa kawai, yau kun ga arnabun. Wani yaron ka gama cewa zomo, ka gama cewa rabbit, bai san shi ba. Amma ka nuna mai a hoto, kila ma rabbit din yana kusa da shi, bai san zomo ake cewa. Yanzu kamar bera ne. Sakkwatawa ko Zamfarawa za su ce mai Musa ne, Musa mage ko? Mage ake cewa Musa. Wani musu ko? Kusu. To yanzu misali kai a cikin Zamfarancin ko wani abu haka, abin da ake kiran shi kenan. Kai kuma a gidanku kai ka taso Hausan Kaduna ne. Har a gama cewa kai kuma kai a matsayinka na malami mai yaren Zamfaranci ka zo kana ta ce mai haka, bai gane ba. Duk lokacin da ka fito mai da shi ka nuna mai a cikin waya ya fahimta, abin yana na kwakwalwan shi. Yasa harkar practical abu a yanzu shi tafi tafiya. Ko menene kake yi, ka nuna musu shi a zahiri su gan shi. In suka gan shi a zahiri, wallahi za su riƙe shi. Duk lokacin da suka ga image ɗin wannan abin, hoton wannan abin, za su ringa tunawa da kai kuma suna ma addu'a. Jiya dai ga babban misali, man Nabi ya tuna da wani malamin shi, yana zuwa ko sai ya mai addu'a. Malamin ya rasu, amma kuma sai gashi ya mai addu'a. A shi kenan mai kai ma abin da ya kamata ka ringa yi kenan. Ba kowane lokaci ba da an tuna malam, ai malamin da ya ba mu wahala. Kai, Allah ya mai abin da ya mana wannan malamin. Wani ya mai da wasa ne dan ai dariya, amma kuma Allah ya ansa. Allah ya mai abin da ya mana, in bai kyautata ba kenan ta koma mai kenan. An fahimta? Kai ƙoƙari ka daidaita kanka da abin da ya shafa haka. Hana amfani da ita wajen barna, musamman abin da ya shafi fasaha technology. Ba kowane lokaci ba ne kuma idan ka zo da wayan dan ka shiga ka yi browsing abu ko ka bar ma ɗalibai. Yanzu malaman mun saba da haka, sai ga an ce ɗauko mun waya na, kafin ya zo ya ɗauko zai fara danne danne. Irin hakan incident ne ya faru a cikin ɗaliban da muke ɗauka a senior secondary school. Wallahi ɗaliban ashe ta daɗe tana neman numban malamin. Shi kuma malamin Allah ya yi shi bai da irin wa'innan shahwat ɗin. Wallahi ko ta zo ta dialing numban shi, sai ta kira wayanta. Tana kira ko ta yi sauri ta goge ta kai mai wayan. Matsala ta hau. Aka yi bincike, ƙarshe ta mai shari, ta ce shi ne ya kira ta, shi ya ringa kiranta yana tambayanta numban waya kaza kaza kaza. Amma da yake na ɗaya daga cikin gaskiya ba ta ɓoyuwa, wallahi da ya gama duk abin da zai yi, makaranta ta sallame shi. Bayan kwanaki kaɗan, yarinyar nan da ta ga irin halin da ɗaliban suka fara shiga, ita ba ta ga abin ya dame ta, ta zo tana kuka tana gaya wa mai makaranta ga abin da ya faru. A ƙarshe aka neme shi ya dawo, kuma babu hali. A shi kenan mai mu ma a matsayin mu na malamai ya kamata mu kiyaye wannan. Ba komai ba ne zaka sakan ma ɗalibi. Abin da ya shafi jarabawa amana ce a gare ka. Dan yanzu wani ya ci zero, ba daidai ba ne ka zo ka samu wani ka ce kai riƙe min wannan. Yana ganin ziron nan ya zo ya fara yayaɗawa, an samu matsala. Confidential abu ne. Ka gama, kai ma inda ya dace. Na gama marking, me ya kamata in yi recording? Na gama recording, in sa shi a file, in kai in yi submitting to exams office. Exams office za su tattara, za su kai ma malaman makaranta waɗanda suke da haƙƙi da haka. Kai ma a matsayin ka na malami duka ƙara kiyaye wa'innan abubuwan. Muddin zaka kiyaye wa'innan abubuwan, insha Allah an samu. A kammalawa a taƙaice, koyarwar musulunci na zamani na yau na buƙatar haɗa tsofaffin hanyoyin koyarwa da sabbin dabaru na ilimi. Kada mu ce kullum sai an dai da mun saba a tartil, sai ka zo ka yi wannan rantsuwan, ni wane kaza kaza, na rantsi wallahi billahi wa billahi lazi. Yanzu ma an ƙara ma ƙila wani zai ya ce da kwaran kwatsi, sai ma ya ƙara dubu tallatsi ta faɗo mai in ban yi karatu. Shi ba wai ko yana ganin yana ta wannan. Ko me za ka yi ya kasance ana upgrading. Idan a wancan shekarar mun karantar da hadisi na ɗaya da na biyu da na uku har zuwa na 10 a wata ɗaya ne, kai ƙoƙari kaga kai a matsayinka na malami ya za ka sauƙaƙe wa ɗalibai su gane hadisi na ɗaya da na biyu a sati 2, ba ma a wata ɗaya ba. Su gane su, su san sharhin su, su san menene nashi. Ka bambanta musu menene kaza. Kai a matsayinka na malamin hadisi ka iya bambanta wa'innan. Ni idan ina karantar da Arabiya, in san menene zan ɗaura ɗalibai a kai. Ana ganewa? Wannan wani kaza yana karantar da Alƙur'ani, yara su san tatbiq, su san menene din na Alƙur'ani. Idan muka gama sai a tattaro su guda ɗaya, sai ga mene ɗalibi ya cika cikakken ɗalibi. Kai ana duba wanne salo ne kake da shi na karantarwa, sai a baka wannan salon, sai a ce je ka karantar. An fahimta? Ashe kenan mu ma ya kamata mu ƙara kiyayewa. Dan Allah mu ringa haɗa wa'innan tsofaffin hanyoyin da kuma sababbin wajen sa dabaru na ilimi. Malamin Islamiyya ya kasance mai tsoron Allah, mai gaskiya, mai haƙuri, kamar yadda muka gaya a baya. Wallahi hakan da kake yi sai Allah ya duba niyyarka, kyakkyawan niyyarka, wallahi ya kyautata ma. Na ba da misalai da dama, malaman da suka fara a matsayin fiyo malamai, Ba sa da komai sai wa'innan takaddun nasu na karatu. Wallahi da haka akan wannan turba na karantarwar da suke yi, Allah ya kawo mafita, suka ringa tafiya. Kai ma kamar yadda kake nema, na san kana da wani buri da Allah subhanahu wataala ya kake so ya cika ma. A shi kenan me in ka riƙe wannan, ka riƙe shi da amana da gaskiya, kai ba wannan karantarwar ba, ko me kake, ka riƙe amana, ka riƙe gaskiya, sai Allah ya taimake ka. Saboda shi ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Bayan nan kuma abun koyi ne ga ɗalibai, kakkamanta ko me kake yi, kai abun koyi ne ga ɗalibai. Saboda haka ko me za ka yi, in dai kana gaban ɗalibai, kai ko da ba a bayan su kake, to ittaqillah, ka kiyaye ko kai abin da ya kamata a matsayinka na malami. Idan ka aiwatar da hanyoyin koyarwa na zamani tare da kiyaye ƙa'idojin musulunci, za a samu ɗalibai masu ilimi, masu tarbiyya, masu nagarta. Ba waya suke amfani da shi ba. Yanzu kai ila yanda wani ɗalibin muna zaune wata rana, wallahi ɗaya daga cikinsu ko ya zo ya nuna mu, ya ce, "Malam, kai malam, ba ni hotonka, ba ni hoton yaronka, ba ni hoton kaza." Kawai kafin ka ce me, ina ba shi wayan, na ja gefe in ga ikon Allah, wallahi sai ya haɗa min hotuna na, yanda ya canza mana kaya, ya canza mana, kuma da waya na aka yi AI, artificial intelligence. Kai yanzu kai kana zaune ne baka je ka koya ba, amma kuma sai na ce, "Nuna min yadda ake yi." Ya nuna min, ya bani ilimin. Kuma idan yanzu na ga dama zan zauna ko in ta editing in yi kuma ya fita. A shige da me kai ma ko ilimin da ya kamata ka samu daga gurin ɗaliban. An fahimta? A kenan in ka samu, sai ka yi amfani da shi akan turbar da ya dace. In ɗalibin kana ganin zai yi amfani da abin ta hanyar da bai dace ba, kai a matsayinka na malami mai kwaba mai ne, sai ka kwaba mai. Bayan haka, waɗanda za su samu ginshiƙai wajen gina al'umma ta gari. Duk wa'innan abubuwan da muka lissafo, in har za a kiyaye su, insha Allah za a samu hakan. A ƙarshe, shawarwari da kuma abubuwan da za mu iya ƙarawa shine a ƙarfafa horar da malamai na Islamiyya, malam, akai akai, musamman mu ɗin da muke dan shigowa, malam. Insha Allah in dai ana gayyato musamman malamai na waje da kuma malaman cikin gida ɗin, za ga daidai gwargwado kowa yana ƙarin samun gogewa akan harkan, musamman mu da muke buƙatan hakan. Wallahi muddin kai hakan, baka san inda Allah zai kai ka ba. Wata rana, kamar yadda nake tsammani, an taɓa kiran malam da ya tashi a jiya, aka ce magana a gaban wani, wallahi ya fito ya yi maganan ba tare da haifar da wata matsala ba. Amma akwai ɗan uwanmu wanda ya girme shi a wancan lokacin, amma wallahi ya zo ya magana a haka, shi ya ce fefan ma ba zai iya riƙewa ba. Shi kenan menene karantar wannan da kake rainawa tana ƙara ma courage ma in baka sani ba. Kai yanzu kafin ka fara karantarwa, mutane nawa suke gaida ka kafin ka zo makaranta? Amma yanzu nawa suke gaida ka kafin ka zo makaranta? Ka duba, kowannen girma ne da Allah ya baka. Za a yi sallah, za a duba a gefe, kai ne ƙaramin sa, amma za a ce, "Kai, zo shiga," saboda an san kai ne ka san me ya kamata. Kada a zo a samu matsala, sallan ta ɓaci, liman bai san me za a yi ba kuma. A shi kenan mai duba da hakan ya kamata ka san da nauyin da Allah ya ɗaura ma. A samar da kayan koyarwa na zamani, har wayo yana ɗaya daga ciki, duba da cewa menene muna cikin shi. A ƙarfafa haɗin kai tsakanin makaranta, iyaye da al'umma, musamman mu malamai, mu ne za mu ƙara ƙarfafa haka. Dan ka ji ana kushe makaranta, kaka kama hanya ka wuce. Kai a makarantar nan, wata rana muna waya, wani zan mai kwatancin makarantar nan, ya ce, "Makarantar jan kaya?" Na ce, "Eh." Sai da ya zo na ce, "Kai, jan kaya ne a jikinsu? To wannan brown ne." Sai da ya kalla ya ce, "Ya za ka ce mun brown ne? Wannan ja ne, malam." Ya ce, "Mu zauna a haka." Bayan nan ba ya ce, "Malam, an ce mun kuna zama a ƙasa." Eh, muna zama a ƙasa, amma kuma ana ɗaukan karatu. An fahimta? Ka ringa kushe, ka ringa kushe duk wani kushe da zaka ji zai shigo. Wannan shine ƙoƙarin ka na malami. Ba wai kai ma kawai ka ji kai a makarantar nan ai haka ake zama a ƙasa. To eh, mun zauna ɗin, kai ma ka biye ka ai ta yi, kuma an samu matsala. A kawo mafita. A ƙarfafa haɗin kai tsakanin makaranta, malamai da iyaye da al'umma. A saka darussan tarbiyya da ɗabi'u kamar yadda muke a saka su. Yanzu misali akwai darasin jagora da nake ji malam yana yi, wala ina jin daɗin irin wa'annan darussa. A wa'insu makarantun ba sa yi. Yanzu misali akwai makarantar da na sani tahzib kawai suke yi. Tahzib din sai aka sa wani littafi na daban wanda menene zai ringa karanta da kai irin ɗabi'a. Za ka ji yaro yana karantawa, in malami, in ɗalibi yana tafiya baya shan rake, baya menene, duk tahzib ne. Amma ko me da a ce ko kullum a zo a yi ta karanta alƙur'ani, alƙur'ani yana kaiwa zuwa ga shari'a, amma ko menene akwai inda idan aka zo yanzu misali sai a ce za a karantar da kaza ne. Wata rana kana karantar da fiqhu ne ko Arabiya, a je fiqhu nan da Arabiya, ko ranan kai nasiha a matsayinka na malami.
Ba kuma kullum zaka zo ka yi ta kama su ba. Yau za mu yi nasiha ne akan kaza, gobe za mu yi nasiha ne akan kaza. A yau idan an yi raha, gobe kuma a yi abin da kyau. Wannan shine yana ɗaya daga cikin abin da zai ƙara ƙarfafa mana. A yi amfani da fasaha wajen inganta koyarwar Musulunci yana ɗaya daga cikin abubuwan. Yanzu kun ga a baya da babu irin wayannan hasken da wayansu abubuwa, in ana ɗauka black and white ne, amma with the aid of technology yanzu da wayar shi yake amfani. Kuma a matsayin hakan in ana karantarwa sai a ƙara duba abubuwan da ya dace. Wannan shine irin kiran da za mu yi. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya tabbatar da mu akan alkhairi. Abinda kuma muka saba akan hakan, Allah ya datar da mu. Allah kuma ya kawo mana gyara a cikin tafiya. Ina godiya ga wannan makaranta da ta bani dama, ba don komai ba don in gabatar da wannan makala. Duba da cewa menene na cima dan uwana lokaci ma, ban ji daɗin hakan ba gaskiya. Afwan billah, ayi haƙuri. Insha Allahu a gaba zan yi ƙoƙari duk abin da za a bani ma in takaita shi, saboda ya kasance na yi tunanin ni kaɗai ne ma zan gabatar, shi yasa nan na ja shi haka. Amma insha Allahu ta'ala na san a cikin yan uwa malamai ba za a rasa mai faɗa ɗaya biyu ba. Zan miƙa abin magana yanzu zuwa ga malam. A yayyafe dan Allah, abin da ba mun gaya ba sai a yi haƙuri da shi. Insha Allahu a gaba mu ɗaya daga cikin malamai a cikin mu ya fito zai yi magana, sai mu tattauna shi gabaki ɗaya. Allah ya sa mu dace gabaki ɗaya. Wallahu musta'an.
Daga ranar Monday. Amma dama wani abu sai kai za a ƙara ilimi a kansa, haka ne ko ba haka ba? Dan uwa Malam Mus'ab ya ba ma maudu'insa haƙƙin da ya dace. An gane? Haƙƙatun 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 min haqqiha, ya ba ta haƙƙinta daidai gwargwado. Babu daman yin mulahaza ko tsokaci saboda lokaci ya tafi. To amma ba ma lokaci ya tafi ba, ban san da za mu yi da Malam Umar ba. Wani irin minti za a bashi, ko summarizing zai yi ko yaya ne? Kuma gashi ya shiryo da nashi, kuma na sa akwai maganganu da yawa. Ban sani ba tunda a lokaci ya tafi, ga mata, yanayin tafiya gida da wuri, ga dai gashi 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 abubuwa da yawa gaskiya. Ina jin ko da minti 5 ne, in ka so sai a sake shirya wani workshop kila kafin a je hutu, kuma bayan an dawo hutu sai a yi, sai a bashi lokaci ya baje koli. Ina ganin haka zai fi ko? Dan yanzu aka ce a haƙuri ya yi nashi, ko da tattarowa zai yi. Da abin da Malam Umar yake dunkule da shi a nan, na san ba ƙaramin karatu ba ne. Zai iya cin lokaci ma kwatankwacin irin na Ustaz Mus'ab, kila ma ko ya wuce haka. Amma a yanzu ya zama kamar an ɗaure shi gaskiya. Dan ya tuno wannan sai ya tuno wannan, dan na lura da shi ya tuno wannan ya ga zai sai ga zai yana takure takardar shi, paper din shi yana takurewa, tunda an ci lokaci to bari in matsa can. To kila abin ya ki mai matsuwa yanda yake so. To amma dai Malam Umar, ko da yan minti 5 za mu bashi, in ka so insha Allah sai a shirya kamar yadda Malam Nafi'u shi kadai, Malam Asabe shi kadai, shi ma za a bashi, da kuma wani sai a yi kila rana biyu, a ba mu wani kwana ɗaya, shi ma Malam Umar sai a bashi kwana ɗayansa ya zama to biyan bashi. Malam Umar, kamar da ɗan uwa Malam Musa bai ba da haƙuri, ni ma na ƙara ba da haƙuri akan haka insha Allah.
A taƙaice akan matakan da za a bi wajen koyar da huruf. Akwai matakai da ya kamata malamai su bi ta wajen koyar da huruf. Matakan koyar da huruf a makaranta suna da matuƙar muhimmanci wajen koyar da rubutu. Ga wasu matakan bi da bi. Mataki na farko shine malami ya fara wa da sanin siffan huruf. Shine malami ya san siffan huruf, ta yaya siffan huruf yake zuwa. Shine koyon yadda huruf ke kama da juna. Kamar misali, kaga ba, ba, ba guda uku, amma duka ba a sa masu wasali ba. Kaga in aka sa masu wasali shine zaka gane wannan ba'un, wannan ta'un, wannan sa'un da dai sauransu. Shine kama da siffa. To abu na farko da malami zai fara shine farawa da sanin siffan huruf. Sai abu na biyu shine koyon sautin huruf. To ta yaya za a yi kuma ka fara da siffan huruf, to ta yaya za ka koyi sauti, fitar da harafi kamar alifin, ta yaya za ka fitar da shi, jimin, ha'un, kha'un da sauransu. Shine koyon da ake furta huruf da kuma yadda ake haɗa su da juna don samar da kalmomi. Abu na uku, koyon rubuta huruf. Bayan mutum ya san siffa, ya san sauti, sai kuma ya san yadda zai bi ya koyi rubuta huruf. Shine koyon da ake rubuta huruf akan takarda ko allo. Wajibi ne malami ya koya ma yara wannan, yadda za ka rubuta huruf, ka san alifin, ba'un akan takarda.
In ma takarda ne, in ajin rauda ne, ka rubuta musu a takarda ko carbon paper, ka nuna musu yadda za su rubuta shi da kuma yadda ake faɗan shi. In ma wannan ne dai, duk dabaran da malami zai yi, ya bi ta wajen bi ya koya musu wannan abu. Abu na huɗu shine haɗa huruf don samar da kalmomi. Bayan an gama wannan abubuwan, sai kuma a fara haɗa kalmomi. Kamar misali a ce babu, kaga an gama an haɗa kalmomi babun, kaga nan ne ɗalibi ga ba'un, ga alif madda, sai ga wani ba'un ɗin, kaga an haɗa kalma kenan. Sai abu na biyar shine maimaita karatu da rubutu. A dinga yawaita maimaita ma yara karatu da rubutu a koda yaushe. Ci gaba da karatu da rubutu na ƙarfafa ƙwarewar huruf, saboda yawan rubutu da yawan karatu, balletana ma rubutu yana yawan sa mutum rubutun shi ma yayi kyau. In dai za ka yawaita rubutu a koda yaushe, to rubutunka zai dinga yin kyau kullum, kuma karatu ma zai dinga zama ma. Abu na shida shine amfani da wasanni da waƙoƙi. Dole ne amfani da wasanni da waƙoƙi don sauƙaƙa koyar da huruf da kuma sanin shi yadda ya kamata. Dole ne ɗalibai, kamar misalin ajin rauda, aji ɗaya, aji biyu, idan za a koya musu huruf, dole ne a dinga sa musu waƙoƙi na Larabci da kuma sauti na waƙa ko kuma abubuwan da ya kamata yadda yara za su dinga jin ƙarfin koyon wannan hurufin. Waɗannan su ne matakan koyar da huruf. Akwai kuma in ka koyo matakan, bi matakan koyar da huruf, to me amfanin koyar da huruf ɗin? Amfanin iya huruf yana da matuƙar muhimmanci wajen koyar karatu da rubutu da kuma sadarwa. Ga wasu amfanin iya huruf suna zuwa, shine na farko malam ya ce karatu da rubutu. Iya huruf yana baka damar karatu da rubutu da kyau, wanda hakan yana da muhimmanci wajen samun ilimi. In dai ka iya rubutu, ka iya karatu, to ko me aka ce maka rubuta wajen jarabawa, kaga ba za ma ka sha wahala ba. In dai ka bi ka yi jarabawa, ka karanta wannan karatun naka na jarabawa, kana ganin question kawai kana ɗaukowa, kawai rubutu za ka dinga yi ba tare da ka dinga haɗa baƙi. In ma karatun Kur'ani ne, za ka dinga karatun ka kawai za ka tafi ba tare da kana cijewa ba, kana karatu kana cijewa. To idan mutum ya dage ya iya rubutu, ya iya karatu, zai zama mai sauƙi a rayuwa. Sai abu na biyu shine sadarwa. Iya huruf yana ba da damar sadarwa da wasu ta hanyoyin rubutu kamar tura wasiƙa da ta email. Iya rubutu zai iya sauƙaƙe ma, za ka iya tura saƙo ta email ko ta wannan ko ta sim message ba tare da ka sha wahala ba, in dai ka iya rubutu da karatu. Abu na uku shine samun aiki. Iya huruf yana da muhimmanci wajen samun aiki, musamman a fannin da ke buƙatar karatu da rubutu. In ka iya rubutu da karatu, shi ma zai taimaka ma wajen samun aiki. Za a ɗauke ka aiki, kawai kai rubutu ne za a baka. Ga wani gashi nan an ɗauke shi aiki, amma sai ga kawai an ɗauke shi karatun karantarwa ne, amma ga wani can ya fi shi iya rubutu, sai ga an ɗauke shi aikin rubuta abubuwa na makaranta. Shi ma yana ƙara taimakawa. Abu na huɗu shine fahimtar addini. Iya huruf yana ba da damar karanta littattafai na addini, karanta kamar Alkur'ani, da kuma fahimtar abubuwan da ke cikinsa. In ka iya rubutu da karatu kamar yadda na bayani a baya, zai taimaka ma wajen karatun Alkur'ani ba tare da ka sha wahala ba. Kawai za ka dinga karatu ne ba tare da kana cijewa ba, kana karantawa da ƙyar kamar mai koyon baƙi. Amma in dai farko ka iya rubutu da karatu, kuma iya rubutu da karatun shine zai fara ma tun daga farkon alifun har zuwa ya'un. Ka san su, ka san yadda ake rubuta su, kuma ka san yadda ake faɗan su, ka san yadda suke fitowa daga ko'ina. Abu na biyar, haɓaka ƙwaƙwalwa. Iya huruf, koyar da huruf, karatu yana haɓaka ƙwaƙwalwar da mutum, tunani da kuma ƙara basira. In ka iya huruf zai ƙara buɗe ma ƙwaƙwalwa da basira mai kyau. Abu na ƙarshe shine samun ilimi. Iya huruf yana ba da damar samun ilimi a fannoni daban-daban kamar kimiyya, tarihi da fasaha da sauransu. Iya huruf zai ƙara ma ilimi da zurfin tunani. Ka iya alifin ba'un, ka san yadda ake faɗan shi, ka san yadda ake rubuta shi, ka san yadda yake zuwa da yadda ake raba shi da yadda yake zuwa tsakiya da sauransu. To zai iya ƙara ma ilimi hankali hankali kana ƙaruwa. Iya huruf yana da matuƙar muhimmanci wajen rayuwar yau da kullum, kuma yana buɗe ƙofofi da dama da yawa. In ka iya huruf zai ƙara buɗe ma ƙofofi da dama, za ka dinga shiga wajaje da ba ka zata ma za ka iya shiga wajen ba. Wajen da ba ka taɓa tsammani za ka shiga ba, in dai ka iya irin wannan rubutu da karatu, za ka ga ana ɗaukan ka kana rubuta abubuwan nan da kyau. Da wannan ne nake cewa In aka bi wa'innan tsare-tsaren, insha Allah duk wanda yake huruf yake bashi wahala, yake gani bai iya haɗa baki ba, in ka bi wa'innan matakan za ka samu ka yi shi yanda ya dace. Muna roƙon Allah ya ba mu ikon koyar da yaran nan yanda ya dace, ya kuma ƙara mana ilimi mai amfani, ya ƙara ma wannan makaranta mai albarka, ya sa mu gama da duniya lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
A takbir! A takbir! Kaga alhamdulillah ya samu ya yi in brief and summary. A wannan ya nuna cewa dukkan malaman nan sun kware, kuma a cikin bayanan da Malam Musa ya yi, karantar da ake roƙa ka yi, kana ganin kamar alfarma kake ma makaranta ko addinin Allah, zai goga da kai akan abubuwa masu yawa. Yanzu da a ce ba su karantas ba, ku duba irin bayanan da wallahi Malam Mus'ab ya bayyana ya zuba a nan. Wallahi na tabbata ina jin kila ko ya ba zan iya haka ba. Sannan Malam Umar ya zo ya nashi da na Malam Nafi'u da yau ya zo shi in summary. Da ce baya karantawa, yana makaratu jan aji, yana makarantawa jan aji, bai yin abin da ya kamata, da ba zai iya wannan dunkula bayanan ba. Kenan zai maka rana lokacin da baka taɓa tsama kama fidda rai. Akwai lokacin da ka shiga hatsarin yanayi a rayuwa, wala karanta da ke ganin sun ƙwace ka da taimakon Allah. Zan tuna lokacin muna karatu, kuma na san duk wanda yake institution, wanda institution, Malam Musa ya san irin wannan, kuma da su shiga institution na gaba su gane. Zaka je wani lokaci presentation ko defending ko defense, zaka ji ana, zaka ji yan boko suna cewa za mu je defense ko project defense ko a me sunan shi, a service ko service suke ce mai ɗayan biyu, defense ko service ko service duka suna ce mashi defense, ko wane ne defense, ko topic ma za ka yi topic, za ka yi project ka ba da topic, sai ka je defense. To a lokacin ba duk addu'ar duniya sai ka nemo ya za ka yi, ka yi bayani a gamsu da kai. Da yawa su tun a defending din za ga sun faɗi, amma malamin da saba karantarwa wala yana zuwa dariya ma za ga yana yi kafin ya shiga. Wasu ga ya sai wani kaga mutum ya rikici har san da zai yi. Shi ko malamin da ya saba karanta na addini, ya saba taimakon addini, hankalin shi a kwance, yana zuwa yana bayani ma har da estara, sai malamin sai ya soke, ya yi sai soke, ya soke kai har wa'ayin larabci turanci ma sai gana maka a lokacin, saboda Allah zai tausaya maka, ka tausaya ma yara al'umma musulmai talakawa irin ka. Wala na sha zuwa defense, wani lokaci ma ban gama shiri ba ka zan shiga wurin defense din, malaman da suka sha bugu su koshi idan su ma fitar da boko yake yi, sun kosa masu kwakulo ba laifinka. Ka tambaye su malaman sun sani, wani malamin ma ya kosa kwakulo ya ga ya koye ka faɗi. A ciwon Allah sai kai magana ka gama, ya maka tambaya ma ka bashi ansa, ka ga kama burge mutane da yawa, ba zai iya ce ma komai ba. Albarkacin me? Wannan karantarwa. Wani lokaci interview mutum zai je, malam na san Malam Mus'ab ya san wannan, Malam Umar ma ya san wannan. Nan gaba ku zuwa abin da ke da alaka da interview. Na rantse da Allah, albarkacin karanta wannan sai baka Allah kawo maka ilhama abin da aka ba da amsa. Sai ka fito ba ka san ya aka yi maka yi goho, sai ga Allah ya cirye maka hanya. Zaka je jarabawa interview, akwai verbal jarabawa. Wallahi sai ga ka je ka shiga fito ka rasa ya aka yi ma. Na sha samun yara da yawa za su je interview, za su je final panel da NDA. Irin yara ba su ɗauki duniya da zafi ba, su ɗauki rayuwa da zafi ba, suna da karatun boko kuma suna da na addini da gurgu, suna shigowa suna taimaka. Sai an je final panel. A final panel za ga akwai wasu abubuwa muhimmai wanda kowane lokaci suna, kowane shekara suna canja. Ko da ka ja koya last year ga su zo da wani abu, sai ga mutum ya je ya shiga confidently, ana fara mai sai Allah mai ilhama ya bashi kwanciyar hankali, ya bashi natsuwa, sai ga yana amsawa da confident da kwanciyar hankali. Sai ga su ma panel din suna kaɗa kai, "Good and fine, good." Ana rubutu, yana gama sai ga ya ci. In ka tambaye shi ya ce shi ma wallahi kawai dai ikon Allah ne. Ko NDA ne, ko poly ne, ko POLAC ne, da yawa da yawan kuma zai suna ta nema ba Allah ya ƙi ba su. Saboda mene? Ba ka mutunta abin da Allah ya jarabe ka kai. Ka dinga girmama da Allah ya baka. Kai hatta ma ko da business za ka yi, za a iya zuwa yana da alaƙa da gwamnati, a ce to sai ka zo ka yi bayani, ka gama rubutun ka ce zo ka kare, ka kasa karewa. Saboda mene? Baka saba da tsayuwa gaban mutane ba. Yanzu komi canja shi ake, a ce computerize, computerize. In baka saba karatu ba da rubutu da makamantan, sai ka je a ce ka kawo ka zo ka yi kwamfuta, ka kasa yi. Lokacin da aka faya yin jarabawan aikin nan da nake yi yanzu wanda muka samu, ban taɓa yin exam a kwamfuta ba tun da nake.
In fact, ban ma da laptop, ban da kwamfuta, amma ka ce mun riga mun yi rubutu wannan dama, na san ba mu da matsala insha Allah. Mun zo mun yi interview verbal, na san ba da problem. Tunani na, to yanzu za mu yi exam na kwamfuta. Wala cikin ikon Allah kuma muka je successfully muka gama. Result na fitowa ga mu ne masu ina dinga mamaki, to ni da ban ma iya kwamfuta ba. Taimakon Allah ne. Ka tsaya ka yi ma Allah, ka gani Allah bai maka ba. Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Babu lokacin tambayoyi, babu lokacin kaza kaza. Malaman nan da suka yi mana bayani ya ishe mu izina, daga cikin mu suke kuma sun san damuwan al'amari. Shawarar da malam suka bayar yana da kyau, amma lokaci dan gida fi sanin matsala, zai iya ba da shawara yadda ya kamata. Amma duka shawarar Allah da za mu dunkule su tun daga waya, za mu tattaro muhimmai mu zartas akai. Allah shi taimake mu, Allah ya sa mu dace, Allah kuma ya sa mu abin da aka yi albarka. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahi wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
لله رب العالمين.